Jamilu, wai me yasa kai dan Allah an kan abincin nan baka tsaya kana duba wannan muguwar tsada da ta yi min a cikin abincin nan?
Ya sa na buɗe abinci? Ni aka kawo? Ai bai kamata in buɗe abincin da ba ni aka kawo ba.
Amma 250 a wannan dan abincin, dan Allah duwa baka gaba. Ya za a ce 250 za a bani wannan dan abincin dan gani, ya za a ban koshi?
Gaskiya Safiyanu kana da matsala. Ƙorafinka yayi yawa ko da yaushe kai. Mai abinci idan ta kawo kai sai ka yi ƙorafi. Ba ka ganin yanayi ne yanzu? Abinci yana tsada.
Jamilu, ko ma wani hali ake ciki, amma 250 ai da yawa. Dan me za a dinga min irin wannan? Ai ya kamata irin wannan idan ta zo kaga an zabga min uban tsadan nan, sai ka kira ni, sai ka sanar da ni ga halin da ake ciki. In yaso alabashi sai mu zo mu san yadda za a yi. Gaskiya bisa billahi nan ba dan ya daɗe bai sana mayar mata, dan ba koshi zan yi ba.
Ni fa kaga ina ganin abin da zai kawo ƙarshen wannan matsalar taka kawai kai aure. Sai ka daina rigima da masu abinci.
Saboda kawai ina da buƙatar in ci girki, shikenan sai in je in ɗauko matan aure da yake ina auren abincin ne zai riƙa dira daga sama, ina taunewa ina ci. Kuɗi na ba zan kashe.
A'a, ba haka ba ne ba. Ina ganin cewar idan ka sai abinci a gidanka ka kawo ka ajiye, kai za ka tsara matarka irin yawan abincin da za ta zuba maka. Kar ka manta cewar in fa aka yi auren nan ana yi wa mace gara. Kaga sai a yi wa mutum ma garar da sai shekara ma yana ci. In ka samu wannan ai lafiya lau kenan.
Wato kuma na gano ka fa. Abin da ya zo a kwakwalwata kawai yanzu shine idan har zan sami yarinyar da zan aura yar gidan mawadata wadda zan aure mai maiko, to kaga in suka kan garar nan da yawa, dan abin da na kashe zan iya raba garan nan biyu, rabi in kai kasuwa a sayar min da abin. Kaga zan maye gurbin kuɗaɗe na da na kashe gurin fafutukan neman aurenta, ragowar kuma mutum murmushe tare da yasu a cinye. Kafin nan Allah yadda an ƙara samun wani abu, na ɗan samu sauƙin sayan abinci.
Wato gaskiya Safiya na kai wa kuɗi mugun sabo. Me na kuma ka ɗauki wai abincin gara ka je ka siyar da wadatarka da komai, amma kan irin wannan abu.
Wai kana magana ne wa kuɗi mugun sabo, wahala fa ne na tara abina. Saboda haka ni in ba nan ba, ni fa bari in gaya maka, ba yanda za a yi ne aure a irin wannan lokacin idan ba auren da zai zama min riba biyu ba. Riba biyu nake so in samu. Yawwa, in samo mata sannan kuma in samu kariya. In san samu ne ma ni auren jari ya kamata na yi.
To yanzu ma duk da kake ta kumfar baki, ka samu mata auren balle har ka zo kana wannan kumfar baki.
Ai kai ka kama ganin abin nan. Ni ban fara neman aure ba saboda bana son kashe kuɗaɗe na. Amma tunda ka kawo shawara yanzu, ai kai ya kamata ka sani a hanya mu tafi lalube, in buɗe ido na lalubo kai ma ka lalubo min, kuma idan abin ya zo kamar baya a zo a yi shi.
Wannan shi ya fi komai sauƙi. In dai nemo matar aure ne, to insha Allah zan mara ma baya.
A to haka ne zan fara nema insha Allah. In yi maganin wannan matsalar, amma fa na gaya maka ni fa mai maiko nake so, magana ta gaskiya. Yan ka zana gurin tauni. Allah ya dana kusa.
Ina wuni?
Lafiya lau. Ina gajiya. Sannu ko? Eh.
Baka gane ni ba?
Eh, ban gane ki ba gaskiya.
Sunana Zuwaira.
To, sunan ki Zuwaira? Allah sarki. Daga ina kenan haka?
Aike na aka yi, na dawo zan tafi gida.
To yanzu gida kika nufa? Allah da iko yake. Wato kin san wani abin mamaki? Wato abin ne sai na gan shi wani iri. Kin san nan ne fitowar da nai? Ai fitowa ne zan tafi neman aure. To kuma ni abin da ya daure min kai sai na ganki a nan. Sai na ga kamar ki aka turo min. Habe na kunya. Eh, kin ga dai yanzu misali gashi Allah ya haɗa mu a nan gurin. Kamar daga sama. Ni na zaci ma takanas ta Kano da guri na kika zo. To amma dai ko da ba gurin na kika zo ba dai, to ki kaddara wani al'amari ne daga Allah. Gashi Allah ya haɗa ki da ni. Kin ganni a nan gurin. Ni nan yanzu da na ganki sai nake ganin kamar abin da nake tunani zai iya samuwa a nan. Don haka ina ganin ba tare da ɓata lokaci ba, ai ya kamata a gaya min a ina za mu sake haɗuwa in ya so, ba wai sai irin wannan kacibis ɗin ba. Yanzu zo mu ɗan jaddada magana domin na ga haƙiƙanin yadda al'amura suke, ko ba haka ba?
In ya so sai ya san me ya kamata. Ki daina jin kunya da Allah.
Ni ka san gidan.
A'a. To ai da na san gidan, ai da na tambaya ko? Da gaske fa nake?
Sai an jima.
A'a. To, ashe har yanzu ana samun masu kunya irin waɗannan? To fata na dai Allah ya sa in ganta a babban gida. In Allah ya sa na ganta a babban gida, shikenan buri ya cika. Yanda take da kunyan nan.
Ya ai mutumin ya gajiya.
Da aka yi. Ai jini. Ya aikin.
Ya yau na ganka sai faman balka dariya kake.
Ai ka san yarinyar nan bata kawo abincin ba?
A ba ta kawo ba.
Tana da mugun matsala. Ai ya kamata a ce kafin na zo tana abinci na ya dara. Kuma na ta san ba haka yake mun.
A'a, ina jin dai yau dai kastomomi ne suka yi mata yawa ko?
A'a, na san zancen. Saboda na yi mata magana akan ta neman tsada. Shine kawai ba na abu ba. Kuma dole ta sai ta kawo.
Da wannan dan
Da muna da wata mai abincin da tun na canja ta, to amma tun da ita ce dole ta kawo, ya za ta yi da ni.
da wannan dan wannan an tura tsohon banza biko. Ya aka yi?
Shi sa dai maganan nan dai dole auren nan ya kamata a yi.
A to na gaya ma.
In gaya maka ina wajen hanyar gidanku.
Eh.
Na je ina jiran Alai Sani, mun yi magana da shi akan zai biya kuɗin datan nan.
Eh. Eh.
Sai ga wata yarinya baka ganta ba. Yarinya ta yi min ga ladabi. Ban taɓa tsammanin ma ana samun ma yara masu ladabi ba. A je dai budurwa ta zo ta durƙusa ta gaida saurayi. Abun ya ban sha'awa. Amma matsala ta ɗaya kawai, ni gaskiya ni ba ladabin nake ba. Kar na je sai an ja ni da ladabi. Na je na aure yarinya in je in tarar irin yar ustazan nan ce wanda za su zo su gaya maka cewar kawai babu bid'a ba waye da sauransu, babu sauran al'adu. To ba dan haka ba, da yanda na ganta a wajejen gidanku da sai mu tsananta bincike, idan an ganta na tabbata za a sami yanda ake so. To amma fa ni gaskiya ba zan yi auren da ba zan rage asara ba.
Ka gane ko? Ina ganin idan na gama aikin nan, tunda da akwai raguwar data, zan maka sacin ɗin wata a Facebook kawai.
Kamar ya? A Facebook zaka nemi matar auren? Hakurin kuma shikenan ba zan ga zahiri ba da raina da lafiyata sai an mun sacin, ni ma in yi sacin din mana in je in gani.
To shikenan sai ka je ka.
A'a, ba zai yi ba. Kaga karti nawa ne suke saka hoton mata a jikin Facebook, ka ɗauka kaga wannan Jamila, kaga wannan Asma'u, ka je ka tarar da wannan an sa mata Ramlatu. Su ɗauko hoton yara su saka, sai ka yi nisa za ka ji katon gardi ne kuke waya da shi, ba zai yi ba. A neman min zahiri ni ma zan ci gaba da nema.
Amma ina ganin akwai wani gida na ji labari gaskiya suna yin sauƙi. Duk wanda ya je neman aure gidan nan ba sa tsawwalawa. Sai dai bakin gwargwado suke karɓar abu a wajensa. Ina ganin kamata ya yi ka je gaskiya.
Ba fa nan gizo yake sakar ba.
Eh.
Kar su je suna ganin sun yi sauƙi, ni kuma abin da na je nema ki samuwa su rage min a al'adun, su ce min ba za su iya al'ada iri kaza ba. So ni fa tun da aka kuɗi ta min magana garan nan, magana ta gaskiya na fi son inda za a aiko min da gara mai yawa, hankali na ya dan kwanta, ko ba haka ba na da rage.
Safiyan, ka san me matsalar ka? Idan aka baka shawara sai kai saurin katse ta. Garin haka ma har sai ka je ka barar da abin da kake nema baka sani ba.
Zan je a neman min gidan, zan leƙa insha Allah. In dai abin zai yi menene sai a yi.
To shikenan kawai. Bari in na gama aikin nan ƙarasa.
Saboda ni ma iskancin da yarinyar nan take yi mai abincin nan gaba ɗaya so nake maganin ma ko dan abinci sai na yi aure.
A to
Bari ma ka ga in je in karɓo abinci na da kaina.
amma dan Allah ka je kai mata faranti.
To ya zan, me yasa take kawo? Ai ta san ana da buƙatar ta. Da na yi aure ba kenan ba ne maganin ta.
To ni ka tawo min da soko.
Ina jin ka. Ni fa bana son damuwa sai an jima.
Ranke daɗe manyan gari.
Ya kake?
Alhamdulillah. To ya kika ji garin namu?
Gidan nan ba daɗi wallahi.
To ya kuma taro komai dai noma dai.
Taro lafiya gashi nan duk sun cika mutane da hayaniya.
To ai shi ni ina gani duk mutumin da ya zauna nan ai ba zai ce hayaniya ta dame shi ba tunda na kamar nan ba wuri ne mai hayaniya ba.
Ni fa kaga saboda ni ba na son guri mai hayaniya da yawa. Shi yasa ni duk tafiyan da nake yi, hotel nake samu in kama in zauna saboda ni ina son guri mara hayaniya.
Ka ji manya kenan. Eh da kyau, wai biri da ya gabar na giwa ba, ya ce ka gabar nan manya. To amma ba komai, in Allah ya da ni kuma zan yi ƙoƙari in sa ki farin ciki in faranta miki. Sabida aiki na kenan duk wanda kika ya zo wajen taron nan duk yawansu ni nake kula da harkan mata.
Ni nake sa su walwala da farin ciki.
Allah.
Ha, sosai ma ku ai kin ga alama ai. Shi yasa na ga damuwar a fuskarki, shi yasa ni ma na zo in taimaka miki. Bai kamata a ce irin ki tas da ki haka kuma kin shiga cikin damuwa ba. In Allah da ni ku akwai yadda zan yi in raba ki da wannan damuwa da kike ciki. Insha Allahu akwai abin da zan miki insha Allahu.
Shikenan, na gode.
To shikenan.
Sai an jima.
To za a shiga kenan? A fito lafiya. Manya manya maganin ƙanana.
Gashi kuma har na zo ban san yaya sunan baiwar Allah ba.
Ni sunana Larai.
To Larai. Alhamdulillah, ai da na zaton Turai ce.
In ban da abinka, Larabawa ai sun fi Turawa.
Wannan gaskiya ne. To alhamdulillah, wato abin da ke faruwa shine ni da kika gani nan wato wani irin mutum ne ni wanda bana jira, ba wani kunikuni, babu wani nuku-nuku, babu wani inda-inda, babu kwalo-kwalo. Kin fahimce ni ai. Wato abin da ya kawo ni kai tsaye magana ce ta aure. Saboda haka na zo ne a shirye na da aka bani labarin ki aka ce gidanku babu wata matsala idan mutum ya zo zai aure kawai hankalinsa kwance da ya zo ba a wani jan lokaci ba abu nan. To don haka ni ma na maganar da nake nufi na zo ne mu fahimci juna, ki dube ni, ki ga tsari na, ki ga yanayi na, in yayi miki to ni ma daga dukkan alamu a ganin ki da alamun fa zaki mun, ko da biki mun ba ma dai ke kawai dai kin ma dai yi min kawai. Da haka a zo a yi maganar aure a san me ya kamata a yi. To amma akalla ya kamata dai duk mutumin da ka zo gurinsa ka ji cewar shi kuma yaya nasa ra'ayin, sannan kuma menene tsare-tsaren gidanku dangane da abin da ya shafi maganar aure, mu ji abin da zai, saboda ni ba na son ɓacin lokaci gaskiya. Eh.
Ai mu ma haka tsara gidanmu yake, shi babanmu baya wani jiran ɓacin lokaci. Kawai in ka ga wanda ya maka kana ba da sadaki shikenan za a ɗauki mata a baka, ba ma sai an wani yi gara ba, ba wani wannan zancen. In ma zancen kayan ɗaki ne, idan ka je kai kayan mata kawai kana ba da sadaki kawai za a ɗauki matarka a baka.
A tsaya, ban gane ba. Kina nufin misali dai yanzu ni na ɗauki sadaki na bayar sai kuma yaya?
Sai a ɗauki matarka a baka ka tafi da ita.
Eh, to yaya labarin sauran abubuwan da suka shafi na al'adu? Kin ga zaki ga misali da yawancin lokuta zaki tarar idan misali ka ɗauki sadaki ka bayar a gida, to magana ce ta ake ta maganar aure da dai dan sauran yan wahalhalu da sauransu. To ku kuma a lokacin kin ga akwai buƙatar dan baku dama ta ɗan wani lokaci da za a je a dan kai gurin kafinta a bashi ya kera irin kayayyakin da ake da buƙata, a dan tattaro muku irin garan nan. Wani sa'in zaki ga wasu gidajen ma saboda imani da tausayi da mutunci zaki ga suna ma duba su ga shishin ainihin wanda zai auri yarsa me yake da shi, sai a ga ya kamata a dan tallafa masa da wani abu, a dan kuɗi a bashi maƙude saboda shi ma ya dan sha wahalhalu na biki, ya dan kula da waɗannan abubuwan, ko ba haka ba? To yaya tsarin gidan ku yake idan aka zo za a aure ku bayan mutum ya ba da sadaki kuma sai a yaya?
No, duk wani ai shi baban baya son ɓacin lokaci. Da kayan ɗaki da sauransu komai kai in ka je kai mata ayan maka sauƙi ko tunda ba kawai sadaki kawai zaka bayar a baka matan ka tafi da ita.
A gaskiya akwai matsala.
Matsala kamar ya akwai matsala?
Ya akwai matsala mana. Yaya fi sabilillahi mutum in ya aure ana kawo mata da kayan ɗaki da sauran wasu abubuwa da ƴan ragowar wahalhalu da ake zuwa da su, kuma ke ki riƙa maganar wai kai ne ma da kanka za ka yi matarka kayan ɗakin da za ma ta yi amfani da su. A kin ga ai.
To kai da aka ɗauki mutum guda sukutun aka baka, ai me ya rage kuma da za a yi maka?
To an bani mutum saniya ce da illayya ta zo zan yanka a yi farfesu a yi ganda da sauran abubuwa, wahala fa zan ci gaba da yi har ƙarshen rayuwa a ranar rabuwa ba.
Amma ai ba kawai kai to mutum fa aka baka sukutun guda. Kaga mu ko da katifa ɗaya ce ma ka ɗauka ka ajiye mana da ɗan darduma da butan alwala shikenan, mu babu ruwanmu da wani ƙyale-ƙyale.
Eh, saboda ku gaba ɗaya dama ku na nema kuɗin baiwar Allah, ni sulalewa zan yi.
Baka faɗa min ko sunanka ba.
To me zaki da sunana baiwar Allah? Na dai ji sunanki na riƙe insha Allah, ni kuma in Allah ya danne nan ba fa za mu sake haɗuwa ba. Saboda ai ba zai wannan ai cin zali ne. Gaskiya ni na kin ga tafiya ta, assalamu alaikum.
To wai ya aka yi ne da ka je ne?
Kai, ai akwai matsala. Larai ko?
Eh.
Kai tana da matsala.
To wai kai, ai da ka bari ina jin fa jarraba ka suka yi.
Kai malam, kai ga abin da ake so a gaya maka. Gidansu ba ka ce sadaki ko ake bayarwa ba?
Eh.
To sadakin ne. Amma saboda tsabar wani abu wai idan ka ba da sadaki kawai sai a ɗauko ma katuwa wai kai za ka yi mata kayan ɗaki kuma ka ci gaba da ci da ita. Abin da cin zali ne. Ai ba a cikin tsari na.
Ka ina jin da kai kana da matsala.
Ha ba.
Ƙarshen ta ka je ka ƙetare kuma.
Ba fa jaraba ba ce wannan malam, haka suke. Abin da na lura da shi kenan, gaya min take tana ta bayani da haka ba zai yi ba, ni kawai wata zan canja ba zai yi. Wa alaikum assalam.
Alaikum salamu. Lafiya.
A sannu. Ina gajiya. Sannu, ina gajiya. Kuna lafiya?
Je ki je ki shige shige jiki.
To sannu kuma. Madalla. Allahu akbar kabira. To ai kai ina yarinya da nake baka labari. Mun haɗu da ita mai ladabi.
Eh.
Ai wannan ce ai.
Kana ji, idan tunda ita waccan yarinyar ta abun nan, ka je ofis, idan na zo sai mu karasa magana kawai sai a san yadda za a yi.
Kaga. Ba wannan maganar nake maka ba, wannan ni maganar nake maka ba. Wannan maganar dama fa an gama da maganar ta. Wannan ɗin nan fa da fa can kamar zan bar abin dama na gaya matsala ta ina son da yin gana masu dan maiko. To amma wannan din fa daga dukkan alamu fa akwai yiwuwar fa za a iya daidaituwa, dan haka nake so.
Kai Safiyanu, kana ji? Ina ganin duk za mu je mu dudduba ko ma wace ce wacce ta samu, in ya so sai a je a yi magana, kaga za ka samu wacce duk kake so ma.
Wai kai ga abu a kusa kana magana ka je kai nesa, wannan gashi da alama kuna da alaka ko ba haka ba, tun daga ta a cikin gidanku ni maganan nan a nan a san me ya kamata a yi.
Ina nuna ma ka gane duk ka bar wannan maganar. Ni ina ganin kawai da ka ƙarasa ofis ɗin, ka gane ko, in na zo sai mu je mu lallaluba ko ina ga sanan da yawa wanda za ka samu inda za ka samu.
Wai ko akwai wata matsala ne a cikin gidan ne baka so?
Ba wai haka ba ne ba, ka gane, kai ina so ka gane, ba za ka gane abin da nake so ka gane.
Ma da ofis ɗin.
Yawwa, in ka je da Allah ka ga chairman sai ka gaya masa na wannan.
Ma da. To sai ka fito. Ma da can.
Yawwa, eh, to shikenan.
Za mu ƙarasa magana.
Eh, to shikenan.
Shi kenan.
Ke Zuwaira, menene alaƙar ki da Safiya ne? Tambayar ki nake yi.
Eh, ba komai.
Ke, ki gaya min gaskiya. Ba na son wani munamuna. Na ga yanayin kallon da kuke yi da shi.
Yaya, na ga abokinka ne, in ma da wani abu, ai za ka sani.
To ai ni na ga cewar bayan wannan alaƙar da take tsakaninmu ta abota, yana matsayin abokin yayanki. Ina ganin akwai wata sabuwar alaƙa a gefe. Ki gaya min ita.
Ni dai ba ina ganin shi ba ne a wurinka in na zo gunka. Ko jiya ma mun haɗu.
Ah,
Na gaishe shi na wuce.
to bari in gaya miki. Magana ta gaskiya, ba na buƙatar wata alaƙa da ta wuce ki girmama shi a matsayin abokina. Kin gane ko? Domin na ga take-taken ku akwai wata alaƙa da kuke shirin ƙullawa. Saboda haka ba na so. Na gaya miki. Kin ji ko? In kika kuskura kuma kika ƙetare wa wannan sharaɗin nawa, to gaskiya za ki samu matsala ne. Na gaya miki kawai ki kiyaye. Yauwa, domin ni na san yadda yake kawai. Kin ji na gaya miki.
Ji fa yaya. Ni tun da ya maganan nan ma sai ya ƙara sa min son shi a raina.
Ah. Ai magana ka nake ta yi.
Safiyan kenan.
Kuma kai ka je ka makalkale, kai ka san abun nan ga a halin da ake ciki, kuma ka je kai zaman ka burin bukui ba wani labari.
To tunda dai ga ni na zo, yanzu ina za mu je?
A'a to ai baka sani ba ne.
To,
Ai magana ce ma ni nake ganin kamar sake ta za'i.
kamar ya?
Eh, dalili na shine kaga dai dama ai na taɓa baka labari. To na ce da kai na ga wata yarinya mai ladabi.
Eh,
Ko a karan farko yarinyar nan ladabin ta yayi, to matsala ɗaya kawai nake gudu kada in yi saurin zaɓar ta kuma ya zama na babu maiƙon da nake da buƙata, ko ba haka ba?
eh,
Tunda ni dai na fi son wanda idan an tashi kawo min zubin farko zan mai da kuɗaɗe na, ko ba haka ba?
eh. Kai, ba ka da dama Safiyan.
Eh, to kuma daga bisani abin mamakin a yau ɗin nan da je gidanku ita ce fa wannan ta farkon ga ta ta sake dawowa, ka ga dai abin da ne da na gaya maka.
Mm. Mm.
To kaga tunda na ganta a gidanku kamar yadda na fara kora ma bayani, to kaga kenan ma abin zai fi zuwa da sauƙi tun daga ta har ta shiga cikin gidanku.
Mm. Mm.
Don haka dai yanzu ni gani nake ma kawai anya ba tattarawa zan yi in dawo nan ba, kuma idan ma ba tattara ne na danan din ba, in ma labari nake nema dangane da ƙarfin gidansa ta yadda zan samu gara ta zo da nauyi, na san zaka fi kuwa sani, ko ba haka ba?
Mm.
To shi yasa nake ganin kawai in kana ganin tattara hankali na ma in danan din kawai zai ma kai na ma fi santa kawai yanzu.
Kai Safiyanu, duk wanda kake yi baka taɓa ganin ta ba ne ba sai wannan ranar?
Shi ne haɗuwa sai ba na haɗe ta ba a bakin hanya nake gaya maka, kuma yau ga ta na zo na sake ganta a gidanku ta shiga ciki.
Eh. To Zuwaira dai da kake gani ƙanwata ce.
To alhamdulillah ala zalika. To ai na ji daɗi.
Eh.
Ashe yar uwa ce ta jini kenan.
Ina fa magana ƴar uwa ta jini.
Ƙanwata ce uwa ɗaya uba ɗaya, daga ni sai ita fa. Tana gidan kakanmu ne, ina jin shi isa baka ganin ta.
Ƙanwarka?
Ƙanwata ce.
Allah.
Ina ganin Safiyanu, maganar nan mu batta.
Ai ni ban sani ba ai. Eh. Saboda
Eh mana, kawai mu batta kawai mu tafi dai neman wacce kake nema za ka nema. Ko ba haka ba?
Jamilu, me matsalar to? Kaga dai ta nuna tana so na, ko ba haka ba? Kuma ni ma gaskiya na ji ina son nata.
Eh to.
Mutum da muna tare, kai dai kai ka fi kowa sanin halina.
Ta nuna tana son ka, wannan ba damuwa ta ba ne ba. Ka gane ko?
Eh.
Kai ma kuma da ka nuna kana son ta shine damuwa ta.
In so naka sai zama matsala?
Eh. Eh.
Saboda me?
To ai duk duniyar nan ba wanda ya san halinka ciki da bai sai ni.
To ka san dai ina yin sallah akan lokaci, ko ba haka ba? Ba ni da matsala ba, ni ba ɓarawo ba, ba mara sana'a ba, ba na shaye-shaye, ba na biye-biye, ka fa san komai. Matsala ta ɗaya kace ina da son kuɗi.
Yawwa, an zo wajen, kashi da bakinka ka faɗa.
To ina da son kuɗi, wannan wani abu ne na daban. Ai wannan wani abu ne na daban, wannan ai gyaruwa zai yi.
To tsaya ka ji.
Eh.
Son kuɗi daban da irin halayyarka. Dan mutum yana son kuɗi, wani zaka ga yana tafiya fafutukan nema, yi waccan sana'a, yi waccan sana'a, yi waccan sana'a, duk za a ce son kuɗi ne.
Eh.
Amma kai son kuɗinka ya bambanta, kai son banza kake so, ba son kuɗi ba.
Yanzu dai Jamilu, duk ina fahimce ka saboda ina ce na yi maganar ina son ƙanwarka, ka ga fi sabilillahi yarinyar nan da gaske kuna da alaƙa da ita dan Allah.
Eh, Wallahi ƙanwata ce.
Inna lillahi.
Uwa ɗaya fa uba ɗaya nake gaya maka ƙanwata ce.
To ni ba ka taɓa gaya min ba.
Zan ma ƙarya ne? Kuma rashin yaddan ma ai shi zai tabbatar maka da cewar ƙanwata ce. Saboda na san halinka ciki da bai, ba san Allah ba kake yi ba. Yau da san Allah kake yi zan fi kowa munna. Ko ba haka ba ne ba? Saboda wanda muke tare da kai shine babu wani dogon bincike a ciki. Amma yanda na san halinka, kai matar da kake so ka abin nan Allah ba ku mu samu kake nema.
To ai a bar wannan magana dan Allah da Annabi, hali na wancan ka sani, yanzu ba shi ake magana ba.
Kaga Safiyanu, in dai kana so abotan mu ta dore, dan Allah dan Annabi ka bar wannan magana. Mu yi abotan mu ta zumuncin mu, amma waccan magana a ajiye ta gefe guda. Shine kawai mafita. A gane ko?
Wallahi garin nan in na ce maka babu daɗi ka yarda, kawai maneji nake yi. Ka san yanzu in babu kuɗi ba daɗi ake ji ba.
Kar ki damu, ina sane ne miki haka. Akwai wani tanadin da nake yi miki ne. In Allah ya yarda za ki ji daɗi. Saboda ba kowane wuri nake so in shuna ki ba. Yadda kike faran nan, kika haɗe ɗin nan, na sai idan na cuna ki ba inna ba za a dace ba.
Da gaske?
Kin san su mutanenmu akwai son fararen fata. To so nake samun miki inna za ki shaƙa, yadda za ki wandaƙa ki ciki miki ƙafa hankalinki ya kwanta. Ni fa ke sai idan hankalinki bai kwanta ba hankalina ba zai kwanta ba.
Ashe dai ka gane batuna, ai ni na baka haɗin kai. Kawai duk ma yanda kaga za ka yi.
To shikenan ba matsala, ai haɗin kan aikin da ke da ni da ke za a yi aikin, ba wai ni kaɗai za a yi aikin ba. Ke dai ki kwantar da hankalinki kawai.
To shi kenan.
In Allah da ina nan zan samo miki mai kuɗi a cuna ki inda za ki wadata.
Ba ni da damuwa.
To shikenan.
Ni dai kawai kai nake jira.
Ba matsala Juhaina, insha Allahu. Kin shiga daula kin gama.
Zainab ɗin bata dawo ba ne?
Ba ta dawo.
Ke? Wai me yake damin ki ne? Eh?
Ba komai.
To bari in gaya miki, duk wani take-taken ki na gane shi. Wato akan na yi miki magana akan Safiyanu shine kike cika kike batsewa ko? To ko bindiga zaki ba abin da ya shafe ni. Na gaya miki mutumin nan fa ba mutumin kirki ba ne ba. Amma kuma sai ki zo kina min wani tambotsai, kina wani cika kina batsewa?
Ya na ga abokinka ne. Kuma akwai ayar tambaya tun da ka ce ba mutumin kirki ba ne. Kuma ai tare kuke.
Eh? Okay, kina nufin tuhuma ta ma kike yi ko kenan ko? To bari in gaya miki, ba abin da ya shafe ki da abokina ne ko wane ne, dole ne abin da na shimfiɗa miki shi zaki bi. In har ba haka ba kuma zaki samu matsala da ni. Da ma hakan kika yi da shi zai fi miki.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sannu da zuwa.
Yawwa. Ina gajiya. Kuna lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya gida?
Lafiya. Amma ni mamaki yadda aka ka samu nan.
Wannan kare ma ke mamaki kwata-kwata saboda aiki na ne. Samun lambar wayarki ba wani abun wahala ba ne, kuma sannan na bi wasu hanyoyi wanda zan iya samun lambar taki. Wataƙila ko bayani na miki ba lallai ki iya fahimta ba. Amma dai na dai bi kuma dai gashi na samu kuma na kira ki gashi kin fito kuma kin gani.
Amma me yasa ka yi haka?
Ki san dalilin da yasa ni haka ba? To Zuwaira, abin da yasa ni haka bai huce ƙauna ba, so ne yasa haka.
Kai da gaske kana so na?
San da yasa kika ga na ɗauko ƙafa na zo gidanku. A baya na ganki kuma ban yi tunanin a ina zan ganki ba, kuma ke a zatonki ma na san inda kike. Kuma na zo na sake kacibis da ke. Daga bisani kuma na zo ina ganin kamar na bi kyakkyawar hanya da zan fi samun abin a sauƙaƙe, kuma sai ta zamana kamar ita ce ma tafi wahala. To kuma ban ma san cewa ma dai a taƙaice ma ni na ma kamu da soyayyar ba sai da waɗannan abubuwan suka faru. Wanda nake ganin kamar gashi ga guri ga guri fa muke da shi gurin aikin shi yayan ki kenan. Kin gani? To amma ne mamaki me yasa shi baya goyon bayan abin. To kuma ni daga dukkan alamu a yanda na lura kamar ke ma ɗin kamar kina da ra'ayi a kaina. To shi sa kawai sai na ga to ai bai dace in dai da wannan abin a ranki ba kuma ni ma na bari damar ta zo ta wuce, ko ba haka ba? Sai na yi tunani na ga to gaskiya in dai yanda na ji ɗin nan, dan ni ban taɓa yin soyayya ba gaskiya, amma a wannan karan da na ganki ɗin sai na ga gaskiya irin na kamu, sai na ce to anya ko yanda na kamun nan ke ba biki kama haka ba, dan da yawa an sha gaya mana cewa in har ka ji kana tunanin mutum to da wahala shi ma ba tunanin kai ke ba. To sai sa na ce to gaskiya gwara in zo in dai har na tabbatar da cewa to kina so na, to fa abin nan sai masa yanda za mu biyo masa yanda za mu daidaita da shi, abokina ne, ni ba zan ji tsoron sa ba, ki haƙuri, ke kuma yayin ki ne, saboda haka za mu san yanda za a daidaita al'amuran nan su zo su kankama. Amma dai menene ra'ayinki a kaina? Ba sai da
Ni da ma tsoron da nake ji, kar ba ka so na na faɗa son ka. Amma tunda kana so na, ai ba wani abu.
Abin dai da nake tunanin dai a gasken ke ma ashe haka kike. To alhamdulillah yanzu dai kin gamsu da ƙaunar da nake miki kuma ke ma kin san haka. Wannan dalilin yasa yanayi wuf na faki idan yayanki na ce bari in samu in shigo.
Ni ai sai da ƙarfi na ya ƙare.
To alhamdulillah ala zalika.
Ke, gidan.
Sai an jima.
To sai an jima.
Kiran ce.
Ina gajiya.
Wa alaikum assalam.
Hajiya lafiya na ga kina ta kaiwa kina koma.
Ba za ka gane ba wai a ce duk girman gidan nan babu cajar irin wayata, kuma gashi yanzu ina da buƙatar da zan yi ne dai.
Hajiya to in dai buƙatar ta gaggawa ce ni in baki waya ta man sai ki kira in dai kin haddace lambobin.
In dai ka ga babu damuwa.
Haba haba me karɓi dan Allah karɓi da Allah. Ba komai ai.
Hello? Eh, Johanna ce. Don Allah ki faɗa wa Samira saƙon nan na bata yana gurinta. Kin ji? Yauwa, sai an jima. Na gode fa amma.
Amma ba komai ba komai haba menene? Ni a sakan nawa kika ce? Ba komai. In dai buƙatar ta biya ai ni alhamdulillah.
Wallahi ta biya, na gode.
To to ba komai. Allah zai. Alaikum salam.
Salamu alaikum.
Ah, assalamu alaikum.
Ah, hey, Safiyanu, barka dai.
Alhamdulillah.
Ya yi al'amura.
Alhamdulillah wai kaga na zo ina dan jiran naka ashe na gane kwatancen to kuma kaga sai na ga ita kuma tana cikin abin nan sai na zo na dan bata abin nan ta buga amma dai ina ga komai ya wuce.
Amma gaskiya na maste baka ci ba kyauta mun ba.
Ka san tun ɗazu nake ta jiran ka, yanzu ba dan Allah ya kawo wannan bawan Allah ba da ya kake so in yi kenan.
Wallahi wata ƴan matsala ce aka samu, shi yasa ma kika ga na daɗe. Ba wai wani abun nan ba ne.
Ba komai.
Wallahi.
Wannan kuma kar ki ɗauke shi a kuma ba fa wani ba komai.
Gaskiya ne, ai ka kyau.
Menene? Ai wannan dole ne ma ya yi shi ai.
Safiyanu kenan.
Allah zai.
To an gode fa.
To bari in jira ka na mota eh.
To shikenan ba matsala, yanzu zan zo insha
To to
Na gode ka ji?
Allah.
assalamu alaikum. Ba komai fa.
Yawwa.
Ba komai, ba matsala, ba komai.
Na gode.
To assalamu alaikum.
Wa alaikum salamu.
To sai an
A'a, ya kamu wannan fa. Kina ga sai kallon ki yake yi?
Na gani.
A to ke ko ya ga irin wannan kala, ya ga farar fata haka? Dama ce tsuntsu mai waya wuya kai ake kama shi.
Ha, a ce mun riga mun danƙe shi.
To wannan da alama ya kamu. Wannan Allah yadda za a sha harka, za a sha shagali.
Kai dai na gode.
Ba matsala kake damu. Ai dama ne miki alƙawari za ki shana. Sai na ga hankalinki ya kwanta. Dariya ko kika fara yi ko gonar auduga ba ta ga miki yagi baki ba.
Na gode sosai.
To shikenan. Bari in je ɗin dan kai ta jira na.
To namaste, na gode.
To ba matsala. A'a, dan washarar ba ruwanka da omo. Auren mace mai kyau jari, auren tsohuwa maganin wabi. A'a, suka riba kai farin banza ba. A fito lafiya.
Ta sai an jima ko?
To shikenan sai an jima. A'a. Wannan fa dole Safiya na hankalin sai tashi wai. Riɗi.
Assalamu alaikum.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Dama na kira ka ne domin na baka haƙuri akan abin da ya Jamilu ya maka.
To ya za a yi, ba komai.
Ban ji daɗi ba, ka yi haƙuri.
Haka rayuwa take.
Ka san an ce mahaƙurci mawadaci.
Shikenan, Allah ya sa mu dace.
Ka yi haƙuri dai. In Allah da shi ma daga baya zai dawo yana son abin.
Ni ma ina fatan haka.
Kuma zan yi iya ƙoƙarina ga abin ya tabbata. Insha Allah. Mu dage dai da addu'a.
Shikenan. Ba damuwa insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Za mu yi magana, za mu yi magana.
To, na gode.
Assalamu alaikum salam.
Barka da dai.
A'a, namaste.
In Safiyanu?
Ya aka ya labari?
Alhamdulillah. Labari ai babban labari ya samu. To fa ka tafi ka bar baya da ƙura.
Kamar ya?
Ina yarinya da muka yi alƙawari.
A'a to yarinya dai ka ce dai da na ba waya dai ta buga. Muka haɗu.
Alhamdulillah, wanda ka je nema na muka haɗu har ka ganta.
Eh.
Ai muhimmin abu ne ya faru. Ai yarinya tana nan ta ɗaga wa gidansu hankali da maƙwabtansu. A kanka kuma. Ƙwarai da gaske. To ai abin da ya kawo ni kenan in zo maka albishir. Saboda haka yarinya ta ce sai kai ka ɗebi jiki ka je yanzu ku gana da yarinyar nan.
Dan Allah tsaya. Namaste. Ya kake nema ka zo ka min wani irin al'amari haka? Ni kuma zan yarda da kai ba. Ya za a yi wannan fyaɗe yarinyar kai tsaye? Wai ni haka kurin na je a mutum ɗina normal mutum ba wani special ba. Ka zo ka ce da idan takamata kuɗi na sawa a ce ana son mutum. A inda na ganta da ka san ya fi ƙarfin matsayina. Idan maganar kyau ake dama babu ni a cikin lissafi, ko ba haka ba? Sannan ana maganar wani su waye manya ne yanzu, masu kuɗi su ne manya. In ana maganar ƴan manyan mutane, ƴan babban gida, to magana ake ta girman gidan, to da shi ba ake auna mutum. To fa ni fa ban kai a nan ba. Yaya ordinary mai sai da kati na waya da data da sauransu za ka zo ka ce wai wannan yarinyar a wannan ganin da ta mun wai har ta ce tana so na? Duk mutanen da suke ganin ta a duniya ba a zo an ce ana son ta ba ko ita ba ta zaɓi wani ba sai ni? Haba.
Kaga Safiyanu, abun fa ba haka ba ne. Dan alherin nan da kai kake renawa shi yasa ake neman ka. Yarinyar nan na gama tana can ta kasa zaune ta kasa tsaye, an kasa gane gabanta da bayanta. Sai magana ka take yi, in ka san a rediyo ko a jarida haka take ta ambatan ka a gidan. Ka daure ka je. Wannan auren yarinyar nan da nake gama riba biyu ne. Idan kana jin riba biyu, wallahi auren wannan yarinyar riba biyu ne. In kuma kai ƙasa a gwiwa, to wannan kuma ruwanka. Amma ni dai na zo in yi maka wannan albishir ɗin. An gama abin wani zancen kyau ne?
Ina nan ina neman ƴar talakawa ƴar uwana, ana ta burbuɗa ni, ana ta kai ruwa ana komowa, kuma a ci irin wannan har za su ce suna so na?
Safiyanu.
Yanzu abin da nake so da kai, gani ya kori ji, kuma waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Idan ka je ka gani da idonka kuma ka ji da kunnenka, za ka iya tabbatarwa da zance na ba ƙarya a ciki.
To kana nufin dai da yamman nan in yi duƙaƙe?
Na gaya ma kai kwalle da baka taɓa yi ba. Ka je ƙofar gidan ka barazana mutanen layin ma.
Haba. Ai ka san ni ba dai wanka ba.
To shikenan.
Eh, da mu fa kuɗi. Kawai kashe su ne ba a san yi to amma wannan ai fita za a nema, ai wannan jari za a nema. In dai
To wannan ai lokacin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya kake?
Eh, lafiya lau.
Sunanka?
Kin manta ai kamar na faɗa miki lokacin.
Ka san ranar da yake ina cikin ruɗani ne.
Sufiyani ne yayi.
Oh, Sufiyanu, ya kake?
Lafiya lau. To amma dai ina fatan dai komai ya riga ya huce saboda ni kaina na tafi hankali na a tashi da na ganki a gigicen na haka.
Komai ya warware. Ai ranar baka san irin taimakon da ka mun ba, na ji daɗi sosai.
Da haba haba waya kawai wani taimako ne. Ai ba na abu ne wannan nawa da kika ci kwata-kwata a wayar.
Iyayena sun ji daɗi da na ba su labarin abin taimakon da ka yi min.
Mai dai ni na raina har abin da na yi miki da zai sa har a ce wani wai sai an gode min. Ai kin wuce wai a ce wani wai ke sai kin yi godiya a wannan. Ai kin cancanci sama da haka. Eh, ko da mutum ba iya cin kuɗin sa ke dan wannan ai ba wani matsala ba ne ai.
Kuma mahaifiyata ta ce me zai hana a haɗa mu aure ni da kai?
Eh?
Me ya faru? Ban maka ba ne?
Ni? Wane mutum? Wane mutum in ji mutuwa? Na isa?
Ai na zata ko ban maka ba ne.
Ba haka ba ne. Ai bari in gaya miki. Ai wanda duk na ji shi ma ya ce wai ke biki masa ba. To ni na san mahaukaci ne shi. Balantana ni da kwakwalwata take ras. Ni Allah ya kiyaye ni. Wane mutum? Ni in ce biki ba bai isa ba. Abin ne dai na ji shi kamar ina mafarki a tabbatar min in ji zahiri ne ko a'a aya ake.
Ba mafarki ba ne, gaskiya ne.
Zahirin ne?
Ba zahiri ne.
A'a. Kai Allahu akbar kabira. Amma fa karki gigita ne ki hautsina min lissafi in je in riƙa dorarwa ina ba da labari in ce wata dalleliya, tsaleliya, zuƙeƙiya, felleliya, tsandaleliya ta zo ta ce tana sona in je in faɗa sai na gama faɗa in je an duka min wawa an ce farka daga bacci bacci kake yi in gashi mafarki ne kin ga zan samu matsala ko baka ba. To amma ni abin da zai iya gigita ni shine ni har me na yi da za a yi min wannan tukuicin wannan dakwalwar me na yi haka baiwar Allah.
To, iyayena sun ji daɗin taimakon da ka mun sosai. Shi yasa kuma kaga da yake mu al'adar tamu haka take.
Wai yanzu maganar nan hakan dai take?
Wallahi haka take.
Yanzu ni sai a bani ke? Juhaina ko?
Juhaina.
Allahu akbar. Ina yin tunanin da nake ne wai Juhaina Sufiyanu in za a rubuta a kati wai in ki fara zuwa awo ke gane?
Allah.
Allahu akbar kabira. Haka dai abin yake.
Haka yake.
To ina ganin din dai za a dan ban da yar damar dan je na shawara da shi dan uwan na yanda abubuwa suka kama dan dai akwai bayani sosai mai ƙarfi gaskiya.
Ba ka da damuwa.
Na gode sosai Juhaina.
Ni ma na gode.
Na gode ƙwarai ƙwarai. Wato ku ba ku raina kaɗan.
Ba raina ba.
Eh, dan abin da aka yi na katin waya kawai ku ya wadatar.
Ya wadatar.
Allahu akbar kabira. Wannan fa shine kaɗan mai amfani. A to alhamdulillah. To na gode sosai Juhaina.
Haba Safiyanu, ban gane tafi ƙarfinka ba. Eh? Ban gane tafi ƙarfinka ba wannan yarinyar, ƙarfin me tafi ka?
To yanzu wannan in na ce auren ta zan yi, ka duba fa inda na tarar da ita. In na ce zan auri wannan gurin gaba ɗaya iya jari na da abin da na mallaka sai ya ƙare a bikinta. Ni ko ƙarshen ta a kai ni ma a maridi na ban da lafiya saboda ni dai ka san kuɗi na ba san kashe su nake ba. To wannan kuɗin zaka aure ta in ka tashi ka dinga zuba kuɗaɗen kana kashewa, ni na tabbata sai dai a kai da hawan jini, larura za ta kama ni. Ka gani ya zan yi mai da kuɗi na ni da nake so ne aure mai riba biyu.
A'a, Safiyanu kenan. Safiyanu, na kula akwai alaƙa mai ƙarfi kai wa kuɗi mugun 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 so wallahi.
A to
To za ka yi wa kanka asara babba.
kamar ya?
Za ka yi wa kanka asara. Yarinyar nan Juhaina idan ka aure ta Safiyanu, gidan da ka ganta a ciki da kwatankwacin wannan gidan za a yi maka gara.
Ya?
Allah kuwa duk kusan in uwanta haka aka yi mata.
Gara?
Duk wanda aka aura sai ka zai da aka bi ta da mota da tirela guda uku ta abinci da katon gida ƙato abincin da za a baka na gara sai ka shekara 3 kana ci.
To wannan ka ce riba ce ga masayi.
To babba sosai mana.
A a a a a. To ai ni ka ce dama ce ta same ni tunda ka ga yadda kanta ita ta ambata soyayya ta ko ba haka ba? Da kanta ta ce iyayenta ta gaya musu sun ce ni suka zaɓar mata ba tare da masu ganni ba.
A to
To kaga kuwa idan na samu wannan abin da nake da buƙata ai ya riga ya samu.
Ba ai gashi kana nema kai wasa da shi, saboda idan kai ganganci ka rabu da wannan, to ina ji da ni da kai kuma har abada hatta ta sara, saboda ban san kuma abin da zan iya yi maka ba. Eh, saboda na nemo maka hanyar arziki, kana nema ka kai kanka cikin talauci. Eh, saboda haka abin da nake so da kai, ka fito musu a mutum, a mai kuɗi za ka fito, duk inda kuɗi yake, ka je ka nemo su, ka je a kan mai kuɗi ne kai, ka je musu a babban yaro, ka je musu a babban sabga, ba wai tsaya za ka yi harka ta talauci ba, ka dinga shiga, ana gani.
Eh, eh, To ai, baka sani ba inda matsalar take kawai shine. Shin waɗannan bayin Allah me ya kamata in ba su? Saboda kaga dai ni ɗin nan dai ba a kwashe dukiya gaba ɗaya kuma a je gurin neman aure da ita, kuma daga baya bayan an yi auren kuma wasu abubuwa zo su dan abin da na ba. Menene abin da ya kamata ne? Saboda ni kaga ba wani kuɗi gare ni can da yawa ba.
Safiyanu kenan, ni a shawarata da zan baka a shawarce, idan kana da wani mai kuɗi, ko kana da inda za ka samo kuɗi, a je a nemo su, sabida iya kuɗinka fa iya shagalinka, abin da ka zuba shi za ka ɗiba, sabida su gidan su yarinyar nan sadaki kawai suke karɓa.
Mm. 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 To. Mm.
Ba na in ka je musu a talauce to a haka a talaka za su ɗauke ka. Yanzu idan ka je ka ba su kamar 100,000, to kaga bai wuce ka samu kamar kai duk abin da ka ba su suna ninka shi ne zai 20. Idan ka ba su 100,000, kaga nawa kenan za su baka?
Miliyan 2 kenan?
To miliyan 2 kenan, amma yanzu idan ka je ka nemo miliyan 1, miliyan 20 za a baka.
Miliyan 20 za a ita za a bani a abin da za a yi?
Ka gani abin da nake so ma, duk inda kuɗi suke, ko bashi ne ko rance, a je a nemo su. Ka samo kamar miliyan 3, ka je musu a mai kuɗi.
Tashin hankali.
Yanzu ka ba da miliyan 3 na nawa za a zuba maka?
Miliyan 3. Aƙalla fa wajen miliyan 60.
Ah, me talla shi ke da riba. Wannan ai riba ga masayi ne, ai riba kafa ce, kura da ta taka kwaɗo, ta ce wannan ai riba kafa ce.
A'a. Kai. Wato ina ganin tsayuwar daren da na yi jiya ce fa addu'a ta ta karɓu.
A'a, to amma da kana nema kai kanka sagegeduwa.
Ta ma karɓu kawai. Ai ita ce matan da dai har da kanta ta ji cewar ni na kwanta mata a rai.
Oho.
Dama abin da ya sa na ce ki zo, saboda abin ne ya fara damuna gaskiya. Ga shi dai gidan nan daga ni sai Zainab sai ke. To wannan al'amari naki ga shi kin riga dukkan maneman aurenki kin riga kin kore su. Me yasa haka ne?
To yaya zan maka? Ni ga wanda nake so kuma kai ka ce ba haka ba.
Gaskiya ne. Wato abin da nake so ki fahimta shi ne, Safiyanu abokina ne. To amma wasu halaye da yake nunawa akan neman aurensa su ne suke bani tsoro, suke razana ni. Saboda duk mutumin da kake tare da shi yana nuna maka wani hange wanda kai a karan kanka ka san baka da wannan abin da shi yake nema a tattare da yarinyar da yake so ya aura. Kin ga dole ne wannan abun abun dubawa ne, ko ba gaskiya ba? Yawwa, to wannan abun na duba yasa nake ta goce-goce. To ban san abin zai zama haka ba. Dalilin haka kika yi fushi kika kori duk wanda yake zuwa. To ni na yi wannan abun ne domin na saiwa kanmu mutunci. Kin gane ko? Shi yasa ne wannan abun. Inda ba a ce ya nuna irin kwaɗayinsa da hangensa akan maganar wai lalle lalle shi ga gidan da yake so idan ya yi abu kaza a yi masa abu kaza ba. To kin ga da duk haka ba, ai ni zan fi son haka.
Amma yaya ai ina son shi kuma shi ma yana so na.
Na sani. To amma ai duk mutumin da yake amininsa yana son ƙanwarsa, ai zai fi son haka. Ko da yake ma dai ban da wannan abun, amma Sufyan mutum ne nutsatstse, mai hankali da ilimi da sana'arsa da 'yan kuɗaɗensa a aljihunsa. To amma dai wannan abun da ne masa shi ne ya zama jan kunne, ko ba gaskiya ba ne? Duk da dai na san in ba don haka ba, da ni ai tun farko ma zan fi kowa son haka. Dan in ba don ya nuna min haka ba, ni da kaina ma zan tallata masa ke. Tunda dai amini na ne, ba wani abu ba ne ba. Kin ji dalili?
Yanzu ya ka amince?
Na amince, wai ma zan kira ki.
Barka da rana.
Barka dai.
A mun lafiya.
Sannu sannu, sannu sannu, sannu sannu.
Alhamdulillah. Masha Allah. Eh.
Aka ce Safiyanu sunan ko?
Eh, haka yake, haka yake.
Eh, to, Safiyanu, wannan al'amari kamar yadda na tabbatar ka samu labari.
Na'am, na'am.
Shi Alhaji lamarin aure bai ɗaukansa da wasa. Ƙwarai da gaske, mutum ne mai kyautata wa iyalinsa.
Mm.
Shi ne yanayin ƙoƙarin da mutum ya nuna Wato ainihin gurin kawo shi sadaki da kuɗin na gani ina so, to ta nan Alhaji yake nuna shi tasa bajintar ƙwarai da gaske.
Mm. Sadaki? Na'am. Eh.
Domin yanzu dai ban san me kake tafe da shi ba sau 20.
Ai wato kawu, ai ina da labari.
Na'am.
Eh to shi isa ma dalilin hakan yasa sai na je na ɗan yi ƙoƙari kai ba wanda za a ɓoye ba ne, tunda dai abin nan kusan auren nan an yi dai abu ne dai da ake taimaka saboda ku mawadata ne.
Haka ne.
Akwai ɗan wani kango da na siya da na ɗan fara gina, to shi ma kawai na sa shi a kasuwa kuma aka yi sa'a dan kwashe-kwashe ma na yi shi don a samu ɗan kuɗaɗen.
Haka.
Saboda haka yanzu na ɗan tattaro yanzu nan sun kai miliyan 1.5.
1.5?
Eh, su ne na haɗo su nan na ce to bari in kawo a bayar a matsayin sadakin. Eh.
Eh to 1.5n su ne iyakar ƙoƙarinka yaro?
Ah, idan an bani dama ai sai in je in ƙara karkaɗo wasu, akwai ɗan bige-bige da za a sake yi sai a je a abin nan.
Eh.
Aƙalla dai to abin da na fahimta a yi mun wannan alfarmar, me zai hana a shigar da bayanin a matsayin na ka kamar naira miliyan 3, in yi so ni kuma sai na je ne ƙoƙari daga nan dai kafin lokacin da za a kai ga an ɗaura auren sai in ci ko 1.5 sai su zama 3. Amma dai yanzu shi a gaya masa tunda dai za a ninka sau 20 ɗin nan, kaga ai gware zama na miliyan 3, kaga ni ma na ɗan shiga sau ko ba haka ba.
Eh, to sai a gaya masa uku kenan.
Eh, a gaya masa 3.
Uku.
Eh,
Kuma sai kai balance yaushe kenan?
a bani nan da jibi.
Nan da jibi.
Jibi insha Allah.
To nan da jibi.
Eh, insha Allah.
Jibi za ka kawo 1.5? To, guna za ka kawo fa sannan abin nan ba wai yauwa.
Eh,
Ai da a ce ka zo da su yanzu sai in ce maka gobe.
gobe? A to to ina ganin zan yi gaggawar kawowa.
Ai Juhaina ai tana ɗaya daga cikin waɗanda Alhaji yake so.
Allah sarki.
Ƙwarai da gaske.
Lalle ashe na dace.
A'a ina. Abin da nake so in gaya maka, Alhaji yakan ruɓanya wa mutum abin da ya kasa 20.
Na.
Eh ka tafi yaro.
Mai dogon gida.
Mai dogon gida fa, shi ma Sule kenan.
Ikon Allah. Allahu akbar.
Sule kenan.
Kai ta ganin mutane da abubuwa ashe duk sai Alhaji ne suke haɓaka musu suke abu.
A'a, to tun yaushe.
A kam lallai ni ma za a faɗi ni.
Yawwa.
Allah baraka.
Yanzu nan 1.5 ne.
Eh, 1.5 ne ana.
Eh. Masha Allah.
Ɗin da yake a ɓangare na ni harkar kati nake na waya, ina ganin ni ma ta ɓangare na baka da damuwa. Zan riƙa harbo ma kati insha Allah.
Ai ba banza ka ganni haka ba.
Eh.
Ai da ka ganni nan wajiya ta yi yawa, mai koyi abin nan.
A
Ai surukai ne.
ikon Allah.
Ai surukai ne wancan nasa tallafin, wancan nasa tallafin.
Eh.
In muka jera da adadin mata ake na fi abin nan.
A sosai ai da gani an yanka ka da auki kawo.
A ai eh ai babu damuwa.
Yawwa, hello?
Malam Jamilu.
Haba Sufyan, na kira ka, na kira ka, ka ki ɗagawa sai yanzu. Ina ka shiga ne?
Eh, na ga baka fito ba.
Ko kana can ne? To yanzu dai kamata yayi ka zo gida da Allah ina son ganin ka.
Wace magana kuma ka bari ma in ka zo ma ita. Ka gaba yanzu na gaba ya riga ya yi gaba.
Me?
Eh, na sami mai maiko irin wanda nake so.
Haba abokina, ya za ka yi haka?
Tunda ai kai baka duba alaƙar da ke tsakanina da kai ba, ka iya ƙasa ƙasa ka kake min rashin mutunci.
Ye?
In na je gidanku ka ci mutunci na sannan kuma mu dawo gurin aiki mu zauna tare da kai. To dama ga dalili. A bari a yi abotar kawai ba na buƙata.
Hello? Hello? Hello?
Salamu alaikum. Safiyanu! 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 Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Da masai me ke faruwa ne?
Safiyanu, inna lillahi, masifa ce ta ku Safiyanu.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Na kamar ya?
Masifa ce yanzu na rasa inda zan sa kaina. Gudu nake na ci kilomita sama da 20 a ƙar.
Me ya faru? Me ya faru?
Safiyanu, tashin hankalin da na shiga ko kuma in ce muka shiga yana da yawa.
Ka hada ni?
Har da kai.
Ni mai haɗa ni tashin hankali?
La haula wala Safiyanu.
Ya ni ina magana shirin aure na kuma ka zo ka riƙe min magana tashin hankali. Kwana nawa ya rage fa yanzu a ɗaura aure da ni da Juwaina kana kuma magana tashin hankali. Ha kullum zaka ja min bala'i.
Ya al'amari yana nema ya gyaru a rayuwata kuma kana gaya min tashin hankali kawai dan ka jaji ko masifa kuma shikenan sai ka ce ni mata shafe ni ya haka.
Mun jajibo dai Safiyanu. Billahi mun jajibo.
Kai
Ina yarinya Juhaina da na kai ka. Juhaina da kake magana, a yarinyar nan ba mutum ne kirki bace.
ban gane ba.
Gagarumar yar fashi ce.
Me haka?
Safiyanu,
Kai da Allah kai fito min a mutum sosai in fahimce ka.
la haula wala quwwata illa billah. Safiyanu, yanzu neman ake duk wanda ya kai ko gaisawa ka taɓa yi da ita. In dai an san ka gaisa da ita sai an kama ka. Yanzu nan nema guje-gujen da nake kenan, zan bar gari ne. Daga nan idan na fita sai tasha, Burundi zan tafi ko kuma Burkina Faso. Ba zan zauna ma a ƙasar nan ba Safiyanu.
Kai namaste.
Na'am.
A ban fa gane ba fa. Magana fa nake ta kai, wai kai ne ma ko kuwa ya ni ya za ka yi min haka?
Ni ne a cikin tashin hankali nake Safiyanu. Dan
Kai fa ka a dalilin ka fa na ga yarinyar nan ko? Kuma da na zo ga abubuwan da suka faru, ka san nawa ne a gurin dan uwan kawunta kuwa? Miliyan 2 ce fa da rabi. Na ba da miliyan 1 da rabi ce in jin karo wani abu ne ta bige bige na da yar na ɗau miliyan 1 na sake bashi fa miliyan 2 da rabi fa tana hannunsa fa ta sadakin aure na da ita fa ana magana jibi jibi za a daura aure.
wannan da kake gani ba kawunta ba ne, abokin aikinta ne, shi ma gagarumin dan fashi ne. Wannan tun ji kenan a fashi, ya kashe sama da mutum 100 a lissafin da ake ina aka bugu.
Yanzu duk kumburin nan nasa na haram ne?
La haula wala quwwata, har me ciye wannan kiban Safiyanu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan gida kuma da kake gani ba gidansu ba ne, dama biki ta zo.
Biki?
Biki ta zo.
Biki?
Yanzu zancen ma da ake, duk wanda ya fito a cikin hoton bikin nan, ko giftawa ka zo an dai an ɗauke ka cikin wannan hoton bikin sai an kama ka. Duk an tarkace mutanen layin gabaki ɗaya. Yanzu ne dai tunanin da nake, ba ku taɓa ɗaukan hoto da ita ba?
Wani ɗaukan hoto tun da na ganta sau ɗaya ba sai kuɗaɗe na da nake ta suburbuɗa musu suna nan da suna tafiya da su ba har yanzu ba ban sake ganin ta ba. Magana fa da ake ji ba za a daura yanzu kaga shi nake zan tafi zance. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba ku dai ɗauki hoto ba Safiyanu.
Namaste, ba fa magana ɗaukan hoto ake ba, miliyan 2 ta da rabi ya za ta dawo ita ce magana.
A'a, Safiyanu, wani irin miliyan 2.5 ana neman a ta kai da miliyan 2, wani irin ne neman hanyar Safiyanu?
To ba kai kai mun hanya ba, nawa kaci a ciki ga yanda maganar nan ta zo kuma ka ringa min magana ni ban da hoto da ita ba, saboda haka babu maganar a daliboni, saboda haka ni ban da alaƙa, babu wanda ya san da alaƙa da ita in ba kai ba, saboda haka ni yanda za a shi wannan tunji ko tunji memban mutumin nan ibani kuɗi na kawai ni ita ce magana yanzu tunda ban yi hoto da ita ba.
Tanji. To wannan shi an gaya maka shi ma ɗan fashi ne, shi ma ya a cikin fashin nan yake Safiyanu. A'a, ya kai ana aruwa ya ci maka ni kana cewa ganga ta jike Safiyanu.
Allah ya wallahi ya raji'un.
Na shiga uku fa na lallace. Yanzu kai gwara za ka yi zama a garin nan ba a san ka ta ba. Ni kuma to miliyan 2.5 kaɗin menene?
Miliyan 2 da rabi na zan zauna ban da kuɗi ya zan yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Iye, zama kwana lafiya ba ku kwana zama ɗan sarki ba?
Ban fa yi auren ba fa.
A'a Safiyanu, ne ka gani daga nan tasha zan wuce.
Kamar ya?
Allah ya sada mu da alkhairi. Idan Allah ya za mu haɗu za mu haɗu, idan ba za mu haɗu ba kuma ka gani daga nan na zo mu sallama ƙarshe ne.
Kuɗi na.
Kai ma na zo in gaya maka ne saboda akwai alaƙa. In kuma ka ci ka daga baki aka ji murya ka san kana zuwa wurin ta zance, to billahi la ilaha illallah ka tafi rataye ka za a yi. Duk sauran an tafi an da maka yaro ma mai shan nono in an gan shi a hoto ɗauke shi ake yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Eh, duk yanzu ka je layin unguwarsu ba kowa ba.
To amma waye ja mu wannan bala'in ba kai ba? Waye ya ja mu in ba kai ba? Kai fa ka gaya min yarinyar nan amfaninta ko ba haka ba?
Ai
Yanzu ni fa kawai ni ba inda za a yi inda za ka tafi ka tafi da ni mu je ni ma in karɓi kuɗaɗe.
ba fa a ƙasan nan zan tafi zan tsaya ba na gama in ta kama tafi a ƙasan ta zama hau gwangwaro ma ni tafiya zan yi abin ka inna lillahi wa inna ilaihi.
Ha? Ko a me za ka tafi gangara da ni in je in samu kuɗaɗe na?
To shiga ka fito ɗauko kanka mu tafi a shiga.
Eh, ba da kuna akwai kaya na da zo da kuɗi
Eh, kuma da yake ni mahaukaci ne sai a sai ka ɗauko kanka yana nan ka je ni na da kana ganin
mu je. Namaste. Ah, birnin kenan? Ba zai yi ba fa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Jamilu. Ina gajiya?
Safiyan?
Ya gida?
Alhamdulillah. Ya kuma na ganka haka?
Wato Jamilu, dan Allah abin da ya kawo ni maganan nan ce da ka neme ni akan ta aka samu tangarɗar na'ura. Duk wannan bayanan da ka ji ne maka a wannan lokacin tangarɗa aka samu na na'ura ba haka ya kamata a ce na ba da amsar ba. To sai kuma abin ya zo aka kai dai ka san network ba baka sani ba. To dai dan Allah do annabi dai a bar maganar yanzu dai gashi dai na zo dai maganar Zuwaira na zo. Zuwaira dai na zo mai maganar auren nan in aure Zuwaira a huta a zauna lafiya.
Safiyanu kenan. Ka ce min dai kawai ka dawo saboda ka sha wahala a wani guri. Shi isa kawai ka dawo nan.
Duk irin kiran da na yi maka, amma ka amsa har kake gaya min maganganu a waya.
Ba haka nake nufi ba, ba wai raina Zuwairan ne ba. Duk abin da zai faru dai tangarɗa aka samu, amma dai ai ta riga ta wuce. Yanzu dai a dawo a magana nan na gane ita ce tafi daidai da ni, ita ya kamata a ce na aura.
Wato ga mara gata kenan ko? To tana da gata, kuma abin da kake tunani kake yawon nema ba za ka samu a nan ba. Magana ta gaskiya.
Ai abin da ya faru ya koya min darasi. Kaga dai na tafi neman wani abin gashi kuɗin sun ƙare. To dan abin da ya rage min a hannuna nake so na zo na aure daidai ni, in zauna ni ma na yi ibada. Dama ai lokaci na ya ci a ce na yi aure. Ya kamata a ce na yi aure ni ma in samu wadda ta riƙa ci daga arziki na, ina samun lada a gurin Allah, ko ba haka ba?
To duk dai wannan abu ya kamata ka yi hankali.
Alaikum salam.
Ya haka kuma ki kuma?
To yaya, ba na ga yayi nadama ba. Kawai a saurare shi.
Yanzu saboda Allah duk cece kucen nan da nake yi fa akan ki nake yi. Haƙi. Allah ya kyauta.
Do Allah do annabi, abin da duk kika ji ya faru nan ai mun afuwa.
A'a dakata. Duk abin da ya faru na ji kuma na sani. Muƙaddari ne daga Allah. Kuma ni dai na tabbatar kana ƙaunata. To, kar ka damu.
Alhamdulillah na samu ƙarfin gwiwa. Don haka yanzu ba zan sake bari wannan damar ta sake kubuce min ba. Auren kawai na zo a yi. Kuma na gane riba biyun da nake nema ke ce. Eh, ga mata ga biyayya. Duk dai abin da ake nema an Allah ya dai an same shi a nan din Allah ya yarda. Allah ka kiyashe mu tabewa. Allah ya mana maganin wancan matsala irin ta ba.
Yusuf, angona, angona magana nake yi. Magana nake yi fa na.
Akwai zan sami kofin ruwa da Allah.
Za ka samu.
Rahida, wai me ke damun ki ne?
Ni kuma.
Sai ka ci wanda nake miki magana da wani yaran ba wanda kike ganewa ba. Ci miki nai fa. Kofin ruwa nake da buƙata. Kuma kin tashi kin je kin zundumo min ruwa a roba. Ya haka? Me yasa mutum ba zai dinga aiki da hankalinsa ba ne? Ai amfanin hankali aiki da shi. Me zai sa ga abin da nace kuma kawai sai ki je ki gaban kanki? Ya kamata mutane su dinga tsaya inda aka umarce su. A shari'a ma cewa aka yi waya kifa inda amrihi, mutum ya tsaya inda aka umarce shi. Ha? Kamata a cikin tambaye ni, shin menene abin da na fi buƙata? Wataƙila ma kofin nan shi kawai nake da buƙata zallansa, babu ruwa a ciki. Ya kamata ki sani, kofi nake so da ruwa a ciki, ko a'a kofi zalla.
Amma kin tashi kin ji kin ɗauko min roba. A saboda kawai gashi ina mu'amaloli na sai na tsaya na ɓare kan buta ta ruwa. Sannan na ɗaga kai sama kamar na roƙon ruwa ina ta tutulawa in je in ƙware. Ban saba ba. Abu ne fa da kika sani. Ruwa ni a kofin gilashi nake shan sa. Kuma ki sai ki zo ki min wannan katobarar. Me yasa ba za ki ringa tana ba ne ki ringa yin abubuwa da hankalin ki dan Allah? Ni fa bana son irin wannan.
To ba tun ɗazu nake taimaka magana ba kuma.
Shikenan sai in bar abin da nake ko? Saboda kawai kin zo kin zauna, dole in na zauna a gida sai na zauna ni da ke na yi ta maganganu, ba zan yi wani uzurin na ba. Me kike so kuma ki gaya min ba abin da kika gaya min tun baya? To kin ga in ruwan ki da Allah karɓi.
Bari to in buɗe ma.
Ba na so, bashi bashi shi da Allah.
Wannan me yake nufi? Ni na ga rayuwa. A'a. Kuma gurin wata zai tafi ne ni ban sani ba. Wallahi na ga rayuwa. Salamu alaikum. Manya manya. To sai dai ka yi haƙuri fa, kar ka ga na daɗe. Na tsaya ka ga ɗauko maka abin da muke sha kenan. Ka san mutumin da ya saba da shan ruwan roba da kofin gilashi, ba lallai ne ka kawo mishi wannan ruwan ya sha ba.
Haba Rahila. Wannan ai wani al'amari ne da ya kamata a ce a gode miki kuma a yaba miki.
Allah ko?
Ai dai duk ruwa ruwa ne ko?
Haka ne.
Ca nake wannan abu ne da ya kamata ma in tafi ina kuwa a kansa, na buƙaci ruwa. Ai girmama na aka mutunta ni. Na zo gidanku ina da buƙatar ruwa. Aka shiga aka ce akwai, kuma aka je aka ɗauko aka kama. Ai abin alfahari na ne. Da wani sabo na da shan ruwan roba, da wani sabo na da shan ruwa a kofin gilashi.
Ya
Amma dai duk ruwa sunansa ruwa. Kuma gashi kin kama. Saboda haka kada wani abu ya dame ki. Kin kawo ruwa na kuma gode. Da haka zan sha shi.
shi kenan, bismillah.
Duk ruwa sunansa ruwa.
To.
Yanzu abu ɗaya nake jira a yi min izinin sha ruwan nan.
Ah, bismillah.
Masha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim.
To, sha a hankali mana, kar ka ƙware.
Alhamdulillah, masha Allah.
Gaskiya ne.
Kai.
Gaskiya.
Kin san wani abu? Ina jin kishirwa fa.
Ai na ga alama.
Wato Rahila, bana jin na taɓa shan ruwa mai daɗin wannan.
Anya ba santi kake ba kuwa?
To inda in na sha in faɗa mana, in dai nake sha.
To haka ne.
Ni nake sa shi a jikina kuma ni na sha wannan.
Eh.
Ashe duk ruwan roban ma dai suna ya tara. To wannan daɗinsa da na ji, gaskiya na ji ban sha ruwa mai daɗin wannan ba. Kin san wani abu da nake tunani?
Eh.
Ba dan nisa ba. Da idan an yi bikin namu da ke, da wannan ruwan shi za a riƙa sha a gidanmu.
Ko?
Kure kuwa. Allah ya sa mu dace.
Gaskiya ne. Amin, amin.
Na gode ƙwarai da gaske.
Amin.
Assalamu alaikum. To ya kike? A'a, idan Allah kake samu damuwa. Yanzu fa nake ta ƙoƙarin samun fito in zo wurinki. A'a, to ai ni ko ina ma kike ai zuwa zan yi. To menene? A'a, to menene? Ai mu bayan ku ne. Yo namiji fa bawan mata ne. In dai ni dai a bani dama. Yau ɗaya dai in samu in wuni ina ganin ki. Kin ga babu abin da zai gaji da ni. A'a, to menene? Yanzu zan fito insha Allah. Yanzu nan zan fito. To ba laifi. To sai kin gani. Yawa to sai na shigo. To ga nan tahowa. Ga nan tahowa. Babu ji. Me haka? Ni fa bana son shirme. Ya haka? Wannan irin tsari ne da Allah da Annabi. Wai kira hila me ki da miki ne?
Kin zo wani shan kunu ke kina ta wani haɗare, kina wani hum. Kin ga yadda kike kuwa? Da kin ga yadda yake da biki wannan abun ba. Gwaran baki shawara, shi mutum in yana so ya zauna lafiya idan wannan shaye-shayen kunun. In mutum yana ɓata rai ba kyau yake ba. Kin yi wani iri da ke. Wai me haka? Ana magana kina ringima kai sai ka ce namijin tururuwa. Ke ba yarinya karama ba. Kina ta wani jicin abun nan. Gaskiya ki wa kanki faɗa, ni ba na son irin wannan tsarin gaskiya. Ba na jin daɗi. In baki a ciki kawai sai ki tashi ki biyo nan gurin kuma ki zo ki riƙa min shirme. Wato mabibiya ta yake kenan ko? A baiwar Allah. Da Allah a san abin da ya kamata a yi, ki dinga sanin ya kamata. Ni akan shayi. Rahila. Rahila. Ne mamaki. Me yasa ki fushi haka? Bisa al'ada, in dai ina wurinki, nakan ga bakinki kamar ya yage saboda fara'a da walwala da murna da nishaɗi. Amma yau ga na tsaye kan ki fito ma sai da kika daɗe, kuma ga cikin zuma na ga sai faman kunci kike. Me faru?
Amma dai ka san duk abin da zai sani fushi a kanka ne dai ko?
To, a kaina kuma? Me wani abu ne miki da har ya bata miki rai ko yaya? Ni dai ban san rabuwata da ke akwai wani abu da na miki wanda har zai iya fusata ki yasa ki fushi haka ba.
Wani ne ya zo ya kawo min suka a kanka, kuma kai ka sani in dai a kanka ne raina sai ya matuƙar ɓaci.
To ki haƙuri. Amma zan so ki saki jikinki ki warware. Sai dai kawai da a ce na san wannan bawan Allah wanda ya bata miki ran nan, to da ina mai tabbatar miki da cewa zan iya zuwa in masa godiya an ta kama ma masa kyauta.
Ban gane ba.
Kwarai kuwa.
Raina ya ɓaci a kawo suka ka a gurina ka ce wai kai masa godiya?
To ai ya taimake ni. Saboda a sanadinsa na san abubuwa guda biyu wanda ba dan haka ba da ba zan san su ba.
Kamar me?
Kin ga dai na ɗaya. Dalilin wannan al'amari ya sa na gane tsananin ƙaunar da kike min, wadda ta sanya har idan an faɗi magana a kaina ta suka ko kwaɓatanci har ranki yake ɓaci. To kin ga wannan ya bani nutsuwa, na san wane ne ni a cikin zuciyarki, ko ba haka ba? Abu na biyu kuma, a sanadin wannan ɓata miki ran da yayi, kika zo guri na kina fushi. Na ga wani abu da ban taɓa saninsa ba a tare da ke. Ban taɓa sanin cewa idan kin fushi kina yin kyau haka ba sai a yanzu.
Ni wallahi har ka sa ni dariya ban yi niyya ba.
Ai wato da a ce in mutum ya fushi na duba madubi da ya gane haka, amma yanda na ga kin yi kyan nan, haba saboda fushin nan da kika yi. Ai ba dan fushi ba abin so ba ne da ban ki ki kare rayuwar mu da ni da ke kina cikin fushi ba, amma dai ba zan so haka ba. Eh, in kin yi fara amma kina matuƙar kyau, amma dai wannan kalar ta fushin nan zan so koya dan jefi jefi riƙa dan ganin sa.
Gaskiya ban yi zaton za ka sa ni dariya ba.
To alhamdulillah ala zalika, ina buƙata ta kenan in walwala ki in saki ki fara'a, kuma dai koya dai zan dan dinga sa shi nan nemo kowa shi dinga dan saki fushin nan koya kaɗan. Wayyo Allah, wayyo kyau. In kika yi hakan kyan nan ƙara fitowa yake, ina jin daɗin sa.
Assalamu alaikum.
Assalamu.
Zubo maka shi.
Ina zuwa. Ki matsala ta da ke kenan, kamar ba kya ganewa. Mutum yana wani abun kuma kina miƙo masa wani abu. In kin miƙo min ya zan yi da shi yanzu? Ki bari man gama na, ba ni nace ki kawo ba.
Me ya faru?
Karbi.
Ka ce in zubo ma shayi.
Karbi dai.
Ka fasa sha?
Rahila. Wai dan Allah yau ke me yake da miki ne? Kina da muguwar matsala ba. Haba. Mutum a ji shi baya ganewa. Ya za ki kawo min shayi baki kirin da shi?
Daga na ce ina buƙatar shayi kuma sai ki kawo min shi haka cidin cidin.
Haba, haba Yusuf. Yanzu saboda Allah da Annabi, me kake so in maka wai ni in fita ne? Haba. Yau ka saba shan baƙin shayi a cikin gidan nan? Yau ka saba shan baƙin shayi a cikin gidan nan? Haba Yusuf.
Gaskiya ne. Wato kin sai na gaya miki. Bayan kin san ina da larura za ki ɗauko min wannan shayin ki bani shikenan salon in sha matsala ta zo ta ba abin da ya miki baki da asara. Madara ce bana siya? Wato kin gwammace ke idan na fita ke ki bulbula a baki ki sha, ni kuma da kuɗi na ba zan sha abin da nake so ba. Sai ne miki gwari gwari. Mutum ba zai riƙa fahimta al'amura ba. Ke wace iri ce ki ne dan Allah da Annabi? Gaskiya ni kawai zan jure irin wannan tsarin nake ba. Ba na jin daɗin irin yadda yake min abun nan. Ga yanda na ce, na yi na ce akan shayi kuma kawai sai ki ɗauko wannan sai ki zo ki kawo min shi haka. To gaskiya kamata ki kiyaye. Kuma ne magana saboda wulakanci da rashin kunya kina gaya min wani wai yau na saba ga makareci ko wato ne miki ƙarya. To ki shiga taitayinki. Ki san da wa kike magana. Bari mu fita. Shana shi kika iya. Ai madara ba siya ne ba ne ba. Na sai madara na kawo gidana. Amma ban isa in sha ta ba sai dai ke ki sha ko na fita ko? Ki ta shan madara ni na fita na sha waje.
Ha. Ha. Ni dai na ga rayuwa. Ban san me zan yi wa mutumin nan ba in fita daga gurin shi. Ha.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Masu ta ango mai daɗin tuwo. Haka aka yi. Allah ji man Shehu aka ce Rahila ice Rabila aka ce Rahila.
A'a, bai iya faɗan sunan ba ne ba?
Eh bana ai sunan naki ne kin san na daban ne. To na ga shayin dai gashi na gan shi dan baki iri na. Kin san da kuma ni ban saba shan shayi ba madara ba.
Ai wannan shayin da na haɗa maka na musamman ne.
To
Kai dai ka sha bakin ka ya je maka.
wato akwai wasu al'amura na ban mamaki.
Eh.
Wato da abin da na ce a yi da wanda ban ce a yi ba duk sai abin da dai in ji daɗi.
Ai wannan idan ka sha shi yana da amfani a jikin mutum.
Wannan shine karo na farko da zan sha baƙin shayi ba na shan sa. Amma tun da ke kika kawo zan sha shi ban sanya al'amarin nan zai kasance ba. Eh?
Yanzu dai ka fara sha ka ji bakinka, ka ji daga bakinka.
Haka aka yi?
Ƙwarai kuwa.
Bismillah.
Ai na san za ka ji daɗinsa.
Wannan shayi ne kuwa?
Shayi ne.
A'a.
Ai in gaya maka don faranta maka na haɗa wannan shayin. Kuma wannan shayin ya fi inganci sosai a jikin ɗan adam.
Anya ko ba baƙin shayi zan koma sha ba? To ai ni da nake shan shayi mai madara ashe ni cuta ta ake. Ko kuma a'a wanda suke dafa shayin da nake sha ne ba su iya ba. In dai haka baƙin shayi yake ko ai ni shi zan riƙa kurɓa ko da yaushe.
To ai ba kowa ne ya iya wannan haɗin ba.
Kai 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 kai.
Ai ba kowa ba ne. Kuma ni ka san in dai akan ka ne zan taƙarƙare ko ma menene in maka don faranta maka.
Allahu akbar. Rahila anya ko ba daga Sudan kika zo ba? Aka yi min ya birin birin aka ce ta mace ta ƙasar Hausa. Anya Rahila ba Balarabiya bace ke? Kai.
Balarabiya ce ni a wurin ka mana.
Allahu akbar kabira. Masha Allah, alhamdulillah, masha Allah. A'a.
To auren soyayya ba na ƙiyayya ba, ina son ka fa.
Gaskiya ne, a ni na shaida haka, don haka dole in kurɓe shayin nan.
To kana so na.
Balaraba.
Ina jin ka.
Na fa taho. Na taho kin ga tun ɗazu wani gosulo na da shi a hanya, irin gurin ya cinkushe haka, to shi yasa ban samu na ƙaraso ba. Yanzu zan ƙaraso insha Allah.
Ni na tafi.
Subhanallah. To ai da suke kira ni ki gaya min kice kin bar gidan.
Haba Yusuf. Tun yaushe nake jiran ka baka zo ba. Zan tsaya ta jiran ka ne na ɓata lokaci, to ni gaskiya na tafi.
Yanzu to kina ina?
Kai, ina gidan antina.
To ai abin da za a yi, ki mun kwatance sai in taho gidan ita ya taki kawai. In ya so kin ga sai mu dan tattauna a nan ko? Kin ga daga nan ma ina ga yan uwa ni ma ai zumunci da ni. Ta fara sani na, ni ina fatan dai labari na ya je gurin ta tun kafin ma in zo din.
Kai Yusuf, ka bari kawai idan na fito za mu yi waya. Saboda ka san za mu tattauna da 'yar uwata. Tun auren ta fa ban zo gidan nan ba. Kuma kaga zan iya ɓata lokaci. Ka bari kawai in na fito na kira ka a waya. Duk inda kake sai mu haɗu.
To Balaraba, ni ma ai na gidan ne, da kin bari dai na zo din.
Haba Yusuf, da Hausa fa nake maka magana ba da Turanci ko Larabci ba fa. Na ce ka bari sai na fito ko?
Ba ni fa da inda zan je yau, ko ina ba za ni ba, yau ba ranar aiki ba ce. Ba na zuwa ofis. Dama kawai na ware yau din ne saboda ke mu dan samu dai mu dan daɗe muna tare. Duk inda abin da ya kamata dai a yi dai dan a ƙara fahimtar juna.
Na ce maka ina gidan antina. A'a.
To yanzu ya zan yi kenan?
Na ji zan na kira ka.
Ai ni yanzu kin ga gaba ɗaya ban ma san me zan yi ba tukunna. Wani yanzu ina zan je ma tukunna.
Na ga kamar ba kya murna da zuwa na.
To na ga kina ta suburbuɗa waya, da wa ake waya wannan?
Wani mai naci ne ya dame ni anti.
Ke ƙanwata. Ko dai na ƙarfen ne.
Ya na ganki haka? Na zo na ga amarya kamshi yana tashi. Sai na ganki kamar a cikin damuwa. Me ke faruwa?
Ƙanwata, kin san rayuwa tana da bambanci kafin aure da bayan aure. Kin ga kuwa? Dole za ki ga yanayina ya canza.
To me yake faruwa ne anti? Gaba ɗaya ki ga yadda na kin zama wani iri gaba ki ɗaya. Ba dai kun fara samun matsala da shi ba.
Ke dai kawai ai sha'ani. Yanzu yawanci za ki gani kafin aure maza za su ta ririta mace. Amma da zarar ta shiga cikin gida shikenan sai komai ya canja. Ina miki addu'a Allah ya sa wanda za ki aura ya kula da ke har cikin gidanki, ba wai daga waje ba ne.
Gaskiya anti. To, gaskiya ni na fara fargaba fa, na tsorata.
Dole ne ai, amma dai addu'a ita ce makamin mumini.
Haka ne.
Sai mu ta addu'a. Barka da zuwa. Mu shiga daga ciki ko?
Anti, wannan magin ya isa haka?
Ki Balaraba. To ki duba wannan ƙatuwar roban nan mana, akwai samfur ɗin magunguna a ciki, sai ki ɗiba ki ƙara.
Balaraba! Na anti.
Zo, ana kiran ki a waya fa.
Salamu alaikum. Balaraba, na ji shiru ne a yi shine sai na ce bari in ɗan sake kira in ji ko kin shiga wani uzurin kuma kin manta.
Gaskiya ni ban gama ba. Na ce maka ina gidan yayata. Na ce ma ina gidan yayata.
Balaraba, ya kamata ki duba lamarina a mun uzuri. Kin ga gaba ɗaya fa yau tunani na yana nan. Na ɗan abin nan yanzu kin ga na ma kasa, na rasa ma ina zan yi. Gaba ɗaya sai bulin bituwa nake a gari. Kin ga ofis ɗin ma in naje tun da dama an san yau ba ranar zuwa na bace, na san akwai ɗan matsala. Sai shine kin ga na ɗan samu na zagayo baya, na zauna nake dai ɗan jira dai in ji kiran naki, to kuma da na ji shiru nace to bari in ɗan sake taɓo ki.
Ko sai na maka dalla-dalla ne? An yi auren ta fa bana nan. Kuma yanzu na dawo a ce ba zan zo ba. Kuma a ce daga zuwa nan tashi na fita, kaga ba zai yiwu ba.
Balaraba, ba na so ki fushi.
Na ga yau weekend, ya kamata a ce kana gida tare da iyalanka, amma ka ce mun za ka fito ka zo gurina.
A'a, ai to ni ma ɗin ai ina zama a gida sosai, ina zama a gida to amma dai tunda da yau dai gashi dama na riga na ce irin da ke ɗin da nake son mu ɗan abin nan, ni ai mun kwatancen gidan yaya taki kawai. Ki mun kwatance sai in zo.
Gaskiya ba zai yi daga zuwa na a ce na fita ba. Yawwa, saboda na zo, ka san dole ɗan uwa akwai abin da su ɗan tattauna. To gaskiya zan iya ɓata lokaci. Dan ka tafi gida idan na gama zan kira ka.
Ni na gwammace in zo in jira ki ma a ƙofar gida. Yau sai in jira ki in kin gama duk uzurin kin ga da kin fito sai mu ɗan tattauna a nan, in ya so daga baya sai mu zo sai mu wuce. Ko ba haka ba? Sai ba mai da ke gida. Da Allah a bani wannan dama. A bani daman nan gaba ɗaya yau na gama lissafin lalle zan ganki gashi yanzu ban saki a ido na ba. A daure in ban ganki ba akwai matsala.
Shikenan zan kira ka in na gama, in so sai ka zo gida ko minti 10 ma mu yi. Tunda ka nace mu gaisa ka tafi.
Zan jira. To shikenan sai na ji. Ba komai. Zan ta bibiya. Insha Allah. Ni nake da riba. Idan Allah ya tabbatar na san.
Me ya haɗa ku ne daga kike ta masa wannan?
Wallahi wani naci ne gaba ɗaya maƙale mu. Haba.
Balaraba kenan. Amma na ga yadda ya damu da ke na masifar son ki. Ya kamata ki bashi kulawa.
To wa sani ko irin mijinki ne?
Ƙanwata ke, ba na fata ki samu irin mijina. Kin gani? Duk da dai ina yi masa fatan Allah ya sa ya canja, ya gyara abubuwan da yake yi.
Gaskiya anti, ni har sun fara ban tsoro fa. Tunda muka yi wannan zancen da ke gaba ɗaya jikina ya yi sanyi. Wallahi ni na ma karaya kwata-kwata.
To ai sai addu'a, Balaraba.
Su nuna ma suna son ka a waje, sai ka shiga su ringa azabtar da kai, ka fito a ce ka cika biye-biye.
To ai kin san ba duk aka taru aka zama ɗaya ba ko?
Ko ba haka ba, shi yasa na ce mishi bari kawai in muka ga na gama abincin nan na ci. Sai na marwaya sai ya ƙaraso. Ko minti 10 ya zo muka yi muka gaisa ya gani hankalinsa ba zai kwanta ba, amma ya min naci naci ina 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 ina.
A'a Balaraba, rufa min asiri.
Ni faru.
Yanzu idan kika ce masa ya zo nan, mai gidan nan ya dawo, ya ga ƙato a ƙofar gidansa daman yaya. Ki duba fa ki ga halin da ya zo ya ga wani a waje. A ki dai bari dai inda yake zuwa ku haɗu, sai ki zo, sai ya zo ku haɗu.
Kenan ba matsala.
In kika koma gida sai ki kira shi ya zo. Amma nan dai kan sai ki caza min matsala.
Haka ne anti. Insha Allah ba damuwa. Zan kira shi. Ya so ko gida ne.
Shi ne.
Sai mu haɗu.
Yawwa.
Amma gaskiya abin nan bai kamata ba. Bai kamata ya yana miki wannan abu ba. Yaushe kuka yi auren kwata-kwata a ce kin fara samun matsala a cikin gidan nan? Sai ka ce ba auren soyayya ba?
Laraba.
Kai anti, ki ga yanzu kika rayu. Sai dai a ta addu'a. Allah ya zaɓa.
To, sai addu'a. To ya zan yi? Dole in sa damuwa a raina. Ki duba fa ki gani auren soyayya ne. Abin da ka yi wa mace na jin daɗi sai nuna maka ya gwade ka ba ka yi daidai ba, to ya raina zai kwanta kuwa?
Ki ci gaba da haƙuri, duk abin da kika yi lada za ki samu, kar ki damu. Bari in je ni.
To, shi kenan.
A shekara ciki.
Kana ciki. Akai. Sa'ad.
Na gajiya.
Alhamdulillah.
Ya al'amura?
Mun gode Allah, haka na.
To wai kai, ya na ganka a nan kuma me kake yi?
Sai dai bari, ina nan ina jiran gawan shanu.
Kamar ya jiran gawan shanu, me kake jira kuma haka?
Ina yarinya da nake gaya maka mun haɗe ta Balaraba. To ita ce muka yi da ita tun safe za mu haɗu da ita. To in gaya maka dai ban je gidansu ba, gosulan titi ya riƙe ni, mota dai abu bai yiwu ba. Har ta fita ta bar gida ta tafi, to wai ta tafi gidan yarta. Ita ce muke ta waya da ita, nake ta so ta bani dama in samu in je gurin ta, ita kuma ga shegen zumunci. Ta ki ta baro gidan yayan nan. Na ce ta yi min kwatancen gidan yar ma ni je ya same ta a can ma abu ya gagara. Gaba ɗaya zai da nake jira in ji sakamakon abin nan.
Amma gaskiya Yusuf ka bani mamaki.
Manya.
Yanzu kai saboda Allah, kai yanzu da aurenka yaushe dududu ma kai auren nan da har wai zaka je ka ɗauko wata budurwa wai kuma har ta zo ta ɓata maka lokaci kana jiran ta tun safe.
Ni ko Sa'adu kai ka bani mamaki. Bayan aure ana jarabar angwaye, ana kuma jarabar amare. Wani sai a jarabe shi da talauci, wani a jarabe shi da ciwo, ni sai aka jarabe ni da soyayya. Ya zan yi? Kaddara ta ce ta zo a haka.
To dan an jarrabe ka da soyayya duk da dai na san ba kai kaɗai ba ne ba. Akwai wani abokinmu yana nan shi ran da aka kai masa amaryan ma yake cewa a cikin ƴan kai amarya ma sai da ya ga wacce ta yi masa wannan ai bala'i ne.
Ba ka ji? To ni sai ga laifi na?
Yayi daɗi.
Bar da sani. Da taimakon ki ba, samu yayi daɗi.
To ai dama kin tun a gida ma kin iya girki.
Lallai abin mamaki. Ke gashi kina yabawa, amma bayan aure abubuwa na canzawa. Domin ki duba ki gani duk abin da na yabawa da yake a baya. Amma yanzu duk abin da zan ban burge shi ba. Kullum cikin faɗa. Kin ga ma ni yanzu ko na rasa me yake damun Yusuf. Saboda yanda na ga yanda ya canja min. Kuma duk iya ƙoƙarina da kika sani. Wallahi.
Sai ka ce ba mace ba? Ai kin san irin salon da zaki mishi ya dawo.
Ke kika ga haka. Amma in gaya miki, wani lokacin idan aka yi aure kafin a yi shi sai ki ga namiji nan nan da a yanda na fuskanta kenan. Idan kuma ka riga da ka shigo, to wallahi tallahi sai dai kawai kai zaman haƙuri.
To anti, ko da halayyar ki kika canza. Maybe abin da kike mishi a baya kike so ki canza. Shi yasa.
Ke haka za ki gani. An ce mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo. Amma ba haka ba ne. Babu abin da na canja a abubuwan da nake masa a baya. Illa ma waɗanda na ƙara nake yi domin in faranta masa. Ke ni fa ni yanzu abin ya fara bani tsoro.
Gaskiya to in dai abin kika canza. Gaskiya kamata ki aure. Amma a ce aure tun daga wannan ɗin shi ba
To ai dole ba yadda za ka in dai ba huri ini ka aura ba fa. Malam fa ba yadda za ka ga ba za ka ga wacce da ku.
Wannan ma dan baka ganta ba ne, bari in kira ta. In jiya ake ciki na ƙau. In gaya maka.
Allah ya kyauta.
Bala Magini.
To kaga abun ma ba gaskiya kenan a ciki.
To sai in bar sunanta a cikin wayata haka fi sabilillahi.
To kai ma ka san dai baka kulla gaskiya ba. Ya za ka Balaraba kuma ta zama balaran magini?
Dole ta zama Bala Magini a cikin gidana, in ba haka ba ya kake so a yi? Bari in danna mata fara.
Lalle kwa bala magini.
Kai.
Au, ga saurayin naki.
Hello?
Assalamu alaikum. Hello, Balaraba. Tunin dai na ƙara yi dai, wai har yanzu biki gama ba? Ya kamata a ce kin fito mu tafi. In shi sa na ce ki banna in zo gidan nan. Sai in zo tsaya in jira ki mu tafi tare.
Na ce maka ina gidan antina, ina taya ta aiki.
Mai ɗaukar, na san kina da zumunci.
Kin san me ke faruwa ne? Tun ɗazu fa ina gurin nan fa. Na gaya miki fa ofis ɗin ma fa bai zu ba. Ina nan gurin gashi tun safe har yamma ta yi. Ke ɗin dai nake so kawai in gani. Balaraba, idan fa ban ganki biyo ba gaba ɗaya bani da nutsuwa, bani da kwanciyar hankali. Biki san yadda nake ji a raina ba. To bari in gaya miki wani abu. Kin san tun da na baro gidana ba abin da na ci a cikina, ko ruwa ban sha ba. Bala'in yunwa nake ji, wasu nake in ɗauke ki mu ɗan je mu ci abinci. Muka ɗan ci abinci, in wani ai buƙata kike ta wani ɗan ice cream ɗan wani wane ne ma dai mu je in kanki ɗan miki shopping, kin ga sai in mai da ke gida.
Mu haɗu mu je mu ci abinci. A ina da waye? Ni ka gani nan ma yanzu haka abinci nake ci. Ya kamata ka tafi gidanka can ka ci abinci. Yau ranar weekend, ranar ganawa da iyalai ne. Ka je can ka huta. Ni gaskiya ba zan
Kar ki min haka dan Allah Balaraba. Kar ki min haka Balaraba. Kin ga yau gaba ɗaya na kashe ranar nan fa saboda ke ne. Kuma in kin ga kice min ba zan ganki ba, kin ga ai kuma sai a shiga wani hali. Haba Balaraba, kar ai haka, kar mi haka dai.
Wai da wani da Hausa fa nake maka magana, ba da Larabci ko Turanci ba fa. Na ce ka tafi gida ka je ka ci abinci da matarka. A'a, wani irin yau rana ta ne? Bari ma fa in faɗa maka gaskiya fa, ni fa ba za fa ka ganni ba fa. A to. Ga da ake gaya maka je can da zaka je komai kai lada za ku samu. Za ka zo ka ce wai za ka fita da ni ka je mu ci abinci. To gaskiya ba za ka samu gani na ba. Yawwa, in za ka je ka ci ka je ka ci, in ba za ka ci ba ka zauna da yunwa. Ni ka sani. Ni abinci na ma nake ci ka gani. Dan kin gama na gama. Kin ga halin mazan ko? Shegen nashi. Ya bar matarsa can a gida zo yana ce mai fita mu je mu ci abinci.
Yusuf,
Akwai matsala. Eh?
yaushe ka zama haka?
Ba za ka gane ba ne.
Haɓa da Allah da Annabi. Ko ma dai ba zan gane ba, barin gaya ma sai na gaya ma gaskiya. Ya za a yi da mutuncinka, da matsayinka, da girmanka, wai har ka zauna kana jiran wata ƙaramar yarinya ta zaunar da kai tun safe har zuwa yamma yanzu. Abu shi ma abun mamaki, wai saboda kawai dai ku je ku ci abinci. Yanzu saboda Allah in an shirya gaskiya ka je gidansu ma.
Na fa gaya maka fa gidan nasa na so in je fa, dalilin matsalar hanyar gosulan nan da ta tare na hanya ban samu dama na shiga ba, shi yasa ni ban je ba. Ta ce min ta tafi gidan yatta, kuma gashi har yanzu ban samu na je can nan ba, shine kawai matsala ba na abu ba.
Shi ma yana da mata?
Yana da mata, amma wani wanda ne zai je ci abinci, ba zai je can ya ci da iyalansa.
Kin ga irin halin nasu ko? Ai wallahi bari in gaya miki. Maganar dai da na gaya miki a baya ita zan maimaita. Bayan aure na abubuwa sun canja fiye da yadda ba kya.
Ni ka ga ba nan magana bace, ni fa yanzu baka san bayyana nake, ni fa matsala abin da nake so ka fahimce ni ka gane fa, yanda ran nan na ya ɓaci fa ni kowa zan iya faɗa da shi. Kowa zan iya faɗa da shi yanzu saboda ni kaɗai na san me nake ji, ko kula ne yanzu ni ba na son a yi.
To da ni ma za ka yi faɗan kenan.
A to kai
To kai saboda Allah banda kai gittaɓari ne kanin guguwa, me zai sa ka je ka ɗebo taranga koma haka kawai da wai daga yin auren ka dududu kwana nawa ne ka je ka gano wata? In dai barin gaya maka, dole ne fa sai ka ga wacce tafi mata ka kyau, sai dai in hurul ina ka auro.
To in ba ma namiji da naci ba, wace mace ce zai gani a wajen wannan? Me Allah rage? Ni dai shawara zan baki. Dai halin nan yake ki canza, to wallahi ki canza. In ko ba haka ba, a kin gani nan ta ya je hango wata tsankaleliya tsoleliya tana mara fari. Ke kin zo kina nan kin zauna guri sai ki ji ana miki goda ni abinci na zan.
dama ai nan za ka yi ko?
Kurata za ka yi?
A'a ba magana ko to kai ka maimakon ka sassauta mun kuma ka kana nema ka ƙara tara mun gajiya. Yarinyar nan ta ce ba zan ganta ba. Har yamma ta yi yanzu kaga dole bayan da zan yi haka zan haƙuran tafi gida.
Dole ne in gaya ma gaskiya, bari in gaya ma. Yawwa, ya fi maka da ka ɗauki motar ka ban nan gurin. Ba ma zan tafi ba sai na ga kawo gurin nan. Haka ake yi? Dole dai ai gidan naka dai shine ya fi maka ala da ka tafi ka bari. Yawwa, ya fi. Na wani irin abu ne haka kawai mutum kai Allah ya sauke.
Rahila. Me haka? Rahila, wani irin shirme ne wannan? Ke kullum kina girma kina ƙara shiga dawa? Dan Allah jin da kika bar mun guri. Me haka? Jifa gurin nan kace kace da shi babu kyan gani. Na dawo shikenan sai na tsallake kin bar abinci an fara ga mai kuɗin banza. Wannan almubazzaranci ne. Ke kaɗai ruwa biyu?
Yi haƙuri, yi haƙuri Yusuf.
Me haka?
Wallahi ban san za ka dawo yanzu tunda baka saba dawowa kamar yau.
Wato halinki ya bayyana, kin tabbatar min da cewa ke kazama ce.
A'a,
Tun ba kazanta ba, dan Allah duba ga almubazzaranci kin bar mun abinci. Sai in ba da kuɗi a siyo abinci fi sabilillahi. Gashi a nan gurin kin bar shi a buɗe. Wannan irin tsari ne.
baƙuwa muka yi ƙanwata. Kuma ba mu daɗe da cin abincin nan ba sai muka tashi. Sai kuma Allah ya kawo ka.
Baƙuwa ta fi mijinki ko? Shi sa ni zaki wulakantar min da abinci. Abinci kala kala, yanzu haka na san na buɗe nan gurin wani kala zan gani. An kashe mata kuɗi na fi sabilillahi kawai an zo an mun abubuwa jikin bari duk kun wargaza guri. Ni na rasa inda zan saka. Na rasa inda zan saka kaina. Ba a yi tunanin ma ni na abincin ba, kawai kin yi tunanin abincin wata baƙuwa ko?
Ƙanwar mu ce, ƙanwata ce. Shi ne ka san lokacin bikin mu ba ta garin nan aka. Shi ne yau. Da Allah ka yi haƙuri, dan dai wannan ne yanzun nan zan zo gyara. Bari in je in kai maka jakarka cikin ɗaki. Kwantar da hankalinka, yi haƙuri, yi haƙuri. Kuma wayoyin nan na dai.
Akan me ya haɗa ki da na to?
Ka yi haƙuri, bari in sa maka kati yanzun nan zan dawo.
To Allah ni ki bani wayata.
Ya
Wa ya dawo?
Mai gidan mana. Koma daga ciki in je in sallame shi don a sama.
Kai! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba anti. Wai mijinki ne zai da kina ta wannan tsoro haka? Sai ka ci wani mala'ika?
Ba za ki gane ba, kin san rayuwar fa da nake ciki. Yau kuma a sama na gansa. Koma daga ciki in je in kintsa abubuwan da muka ɓaɓɓata a cikin. Shiga daga ciki.
Anti. Dalin wan.
Eh, babarsa ce.
A'a, wannan zance ne. Dalin wan ɗin ne kice babarsa?
Allah babarsa ce. Dan
Salamu alaikum. Dan Isulle. Dan Isulle.
kuma babarsa ce ta ɗauka. Babu wanda take.
Salamu alaikum. Dan Isulle. Dan Isulle.
Hello?
Dan Isulle. Wannan kuma wani irin shashanci ne. Kaga shi bai kira ni ba, kuma ni na saka katin dan kuɗin kenan na siya dan mu yi magana kai dan Isulle, wannan wani irin shashanci ne. Ƙarshe ma dai gashi na ji mata shi ya bai wayan nan.
Ko? Kin tabbatar. Na gaya miki babarsa ce ita ce.
Wai ɗan Isibilla ko ɗan
Eh, ita kaɗai ce take kiransa da wannan suna. Shi sa na ce miki ba matsala.
Kai, ina da ayar tambaya fa. Za ki taɓa yadda ba, amma ni gaskiya jikina bai bani ba.
Kin ga, ni dai yanzu ki rufa min asiri shiga daga cikin in je in mara wannan mutumin a sama yake. Je in sallame shi. Kin san halin da nake ciki.
Anti ke da mijinki ba hali ku zauna ku ɗan hira, shikenan yana da kina rawan jiki kina me kaman kin ga mala'ika?
Du daga baya ma yi wa'innan maganganun.
Bari in sake ko Allah zai sa ya ɗauka da kanshi. Ɗan Isulle kenan. Ba sai ka saurara ka ji abin da zan faɗa ba. Kuma ma ba za a ɗauka ba.
In sun san wata ba su san wata ba. In fa ba za a ɗau wayan nan ba fa, wallahi zan je har gidan. Saboda ni hankali na bai gama kwanciya ba. Na kira mata ta ɗaga, na kira kuma an ki ɗauka. To me ya haka? Zan je gidan. Gidan za ni da kaina bari.
Kin shiga daga ciki.
Kai anti, ni ƙyale ni, ni gaskiya barin kira wannan kai sarkin nacin. Gwanda ya zo ya kai ni gida. Ni na zauna ta danna faranta miki rai.
Wayyo Allah.
Shi ya dawo kin zo kina ta wani rawan jiki kamar wanda zai kashe ki ko zai cinye ki.
Wayyo Allah. So nake, kin gane, in je in gama da shi tunda na ga sa a sama ya zo. In je in ɗan fahimtar da shi, in gyaggyara masa gurare, sai in ɗau zo daga baya in kai ki ku gaisa da shi, ko ba haka ba?
A'a, ba zan iya ba ne. Ni fa ba inda zan je anti, kawai ki bar ni a nan.
La kin gama ana kiran shi. Bala Magini ne yake kiran shi, bari in je in kai mishi. Kin ji? Dan Allah ki tsaya. Ina zuwa. Ina zuwa. Gashi kin ga Bala.
Kika kuma ɗauka?
A'a, ban ɗauka ba. Gani na ya kira tana ta ringi, na ce bari in sauri in kawo maka dan ka
Rahila, wai me sa kike mun haka ne? Wayan nan fa dama sai da nace da ke fa kada fa ki ɗauke ta fa. Tsakani da Allah. Yanzu ki rantse da Allah biki da wayan nan ba.
Wallahi ban ɗauka ba. Gani na yi yana ta kira, shine na ce bari in kawo maka. Gani na yi yana da mahimmanci a gurinka. Tunda ka ajiye lambobinsa har guda biyu, shi yasa ne sauri da gudu na kawo maka.
Kinga, ni wannan maganganun naki gaba ɗaya ba za su tasiri ba. Ba abin da ban ga miki ba dangane da harkar nan. Waya ta tawa ce, waya ki take ce. Ki daina min shiga hanci da ƙurin dini. In ba sallan munafunci ba irin na irin mutanen mu, wai duk wanda aka bugo yawa mutum sai ya leƙa ya gani. Me ruwanka? Inda a ce wayan nan ta tunda kin san ba ringin take ba. Waya ta vibration take. Da kika ji ta vibration sai ki kife ta. Kawai ki ɗauko ki zo ki kama, amma har kika iya sanin waye ya kira waya. Ai kin ga kenan lalabi kike mun a cikin wayata. Ni fa gaskiya ba zan yarda da irin wannan tsarin ba fa. Ba fa na so. Ƙarshe dai kin goyoyi na gaba ɗaya na haramta miki su. Daga yau sai yau waya ta tawa ce. Kar ki ƙara taɓa min waya.
To, ka yi haƙuri.
Kar ki ƙara taɓa waya. Kar ki ƙara taɓa waya. Kin ji na faɗa miki sau uku. Ba ke ba wayata. Yawwa, in na aje kayana inda suke, in ruwan sama ne zai sauko i musu mugun duka, ba abin da ya shafe ki.
Zan kira shi a ɗauka ma.
Idan haka jirani ina zuwa. Jirani ana. Kar ki taso. Kin ji abin da na gaya miki. Jirani ina zuwa. Salamu alaikum. A'a. A Balaraba, na ce lamba ta fito kenan. Eh?
Dan Allah ka yi sauri ka zo ka kai ni.
Ai ga yanzu ki ce min ga inda kike taho.
To tun ɗazu fa nake kiran wayanka fa, ni fa na gaji. Ina ta kiran ka ka zo ka kai ni gida.
A ko ina kike kawai ki gaya min. Sai in taho kawai.
Ina gidan man, ban tafi ba ai.
To ai ga yanzu ki ce min kina ina, kina can ne a yanzu?
Ina gidan man.
To ai gidan za ki ga ina ne gidan sai in taho.
Hello, kana ina?
Eh?
Me ka ce?
Kina ina?
Hello? Hello?
Kina ina?
Yusuf. Me yake faruwa? Me ya kawo ka nan?
Balaraba, na ganki a nan. Me ka ki gidan nan?
Yusuf, me ya kawo ka gidan nan?
Da ke nake waya?
Yusuf, ni ne Bala Magini to?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Balaraba, ni mamaki nake yayin da aka yi na ganki a nan.
Yusuf, gidan yar uwata man.
Kina magana nan ba gidana ne ba.
Wani ka ce kai za.
La ilaha illallah.
Ni ne Bala Magini.
Yanzu daman Yusuf, Bala maginan da kake ta faɗa daman ƙanwata ce? Gini ya koma?
Ya na kake da wayata?
Eh, eh, daman kira aka yi. Sai ta yanke ma ban ɗauka ba.
Bala Magini?
Eh.
Ba dai ɗauka kike ba ko?
A'a, yanzun nan sai tana ringin sai na ɗauka sai kuma ga ka.
Eh. Ai da yake kin san shi abin da yasa bana son ki ɗauki lambar, kin ga bai kamata a ce kina mata aure kuma ki riƙa ɗaukan waya kina jin muryar ƙarti ba, ko ba ka ba suna jin murya. Ai ba daɗi ai.
Gini kake yi ne?
Eh, gini nake.
Eh?
Eh, ba gini nake ba kai, ina nufin ina guri da haka da ya rage mana a nan, kin san ai aure ne aka yi shi a gaggauce, ko ba haka ba, ba a shirya ba.
Eh.
To dan gurin nan da yake tsakar gida nake so a dan samu a zo a face shi, yan matsalolin su kau, saboda halin sha'anin damuna da dan gansa kuka da sauran abubuwa, ko ba haka ba. A yi filasta kuma kada bulo ya zaizaye, barin guri haka ba daɗi. To shine aka bani lambar wani magini, za ki ga lambobin ma ba ma guda ɗaya ba ne ai.
Eh, na gani.
Akwai da ɗaya, akwai Bala Magini 1, akwai Bala Magini 2. Eh, to shine dai gaskiya, eh to shine.
To yanzu ka nuna min inda za a yaɓe.
A
Ƙanwata za a yabo?
a'a
A'a, sai ka gaya min ƙanwata za a yabo.
Allah.
La ilaha illallah.
Rahila Balaraba, dan Allah, dan Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, magana nan ta tsaya iyana ba daɗi, abu da ya riga da ya faru, ya za a yi?
Muhammadu.
Ki zaman ki a gidanki, ita kuma ta tafi gida. Maganar nan ta riga ta zo ta wuce, ya za a yi? Kaddara dai ta riga ta zo. Kin ga dai abin dai gashi dai ma dai ginin ba dai za a abin nan din ba dai, kawai dai a hakura dan Allah, ayi haƙuri.
Dama a kaina kake wulaƙanta yar uwata?
In Allah ya da magana ta kawai. Kuma wani tsari tsiri an fa gama fim din.
Za a tashi maka shi sa ka ci bara maka tiri.
Eh mana. Wannan yare zan take a bata dama ita yi masifa. Eh, so take a bata dama ta yi masifa.
Ana behind the scene. Ke Bala Magini.
Ga fa Bala Magini.
Tsaya, Bala Magini, ni kuma so nake a ban dama masa masifa ta.
Ya iya gini ne?
Ina wukan sha?
Don gaskiya ni wallahi an yankwame ni. Baban ni na yi abin da
Ita so take a bata ta masifa da rashin kyanta.
Ke burkila, ni kuma ni ne lebura.
Tsaya, ai a masifan nake fitowa gwara ban nan zazzaga masa.
Yanzu dama a kaina kake wulaƙanta yar uwata?
Ya zan yi? Ai an samu matsala.
Kuma ya dinga mazura ai da ka bani na ce masa Yusuf billahi.
Wai ma haka kuma ai man bi ba ku?
A'a.
Ba ke ba ita, eh dan uwa. Wannan aikin zali ne.
Wallahi da ma na ce tattara an tafi gida.
Eh?
Wai ta tsaya
Ba komai.
Ban ga amfanin zaman ki ba.
A abin da za a yanzu ga abokina nan sai abin nan.
Sai ba kai na ya fara ba.
Sai
Sai abin nan ba.
Eh, tunda dai ni ba dama.
Salamu alaikum Bala Magini.
Ina ji a ina masa gine maka. Ina masa gine masa.
Oh, shi isa ni saboda Bala Magini, a'a, saboda
Oke, kanwata za ka yaɓe.
Gaskiya
Bala Magini aka juya mun baya na rasa inda na dosa kenan.
yanzu fa duk wannan biyayyar, duk wannan biyayyar da za ta yi ta tana ta lallaba yanzu da ta gane cewar yanzu fa neman rufin asiri ke yanzu kuma shikenan
Eh, kaga ba biyayya ai.
To ai so nake yi rashin mutunci kuma aka hana ni gaskiya
girma ya faɗi. An samu matsala.
Yanzu sai rigima.
wallahi.
Ai sai ki haƙura ai.
A'a gaskiya wallahi. Wallahi ya yi hajimi ba kai mun. Ni ne ba kai mun ka ba ni dama in tashi. Wannan wahalar da na sha duk
Kin gama. Ai kin gama.
Tattara ki ai da tana gaskiya na ce tattara mu tafi gida.
Ai canza da kin daina masifa yau.
A cashe.
na daina masifa kan na.
Kin daina faɗa.
Kin daina musiba.
Alhamdulillah.
To masha Allah, alhamdulillah ala zalika.
Alhamdulillah
Alhamdulillah an gama a lafiya.
Kun ga mutum ku amma kuna ta kallon mutum uku.
Mun yi lafiya.
wallahi.
Alhamdulillah. Bayan aure kenan muna bayani ne akan mutanen da za su yi suna soyayya tun farko lafiya lau, amma da an yi aure kuma sai ga al'amura sun canja.
Zo su hango wata.
Kaga mutum na cewa matarsa muzurai, amma ba kawai muna nufin dukkan mazan haka suke ba fa. Wata bai take jawo ai mata muzurai ko ba haka ba? Magana ba ta gaskiya ko ba haka ba? Saboda haka kar ma ku ji daɗi mata ku ji mun ce ai ana auren ku ana muku kaza kaza. Kuma idan muka gano matsalolin ku za mu zo mu sako su Wani fim ɗin akai insha Allah.
Shi kenan.
Ba sa za mu yi.
Ke kuma ni ya
A su kuma garawan suke sa ko gara.
Yawwa. Don haka za mu riƙa canji.
Kuma my ATM.
Darakta
My ATM.
Gida. Kai na wulaƙanta da na gata mun tafi gida ya je a magana a gaban mai.
Tsakani da Allah bari na za a yi in tashi mishi saboda na yi haƙuri iya haƙuri.
To ai yanzu ba magana tone tone.
A'a, shi ya mana maza suna yin haka.
Yanzu fa
Kin gane Ummi, akwai so da ƙauna ai. Wannan abun ba zai ba.
To ni da abban na sai Gida kana kuka ina
Akwai ƙauna har yanzu akwai rabon. Wallahi da akwai
Don ba so da ƙauna me yasa kike lallaba shi?
Madadin Bala Magini ta koma Balaraba mai.
Ka san me yasa take wannan abu? Haushi ta ji da ta gane cewar ai mijin yata ne ba dama ya aure ta. Shine kawai ba.